Salam, barka da haka, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Lokaci ya kai for another episode na shirin mai suna wato Open Discussion. Open Discussion on Qibla FM. Za su faɗi, za mu faɗi, ka faɗi, na faɗi, sun faɗi, mun faɗi. Yadda shirin yake kenan, kuma topics ne da yake suna da very expensive, suna da nauyi. Shi muke put on Qibla FM domin mu samu wasu answers, mu dialogue, mu answer to waɗanda yake ba su fahimce ba, waɗanda yake ba mu gane ba, mu samu some answers. Gabanin mu ci gaba kuma, website na Qibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan website, akwai nambobi mu da za ku ɗauka ku kira, kuma akwai shirye-shirye mu kala-kala kan wannan site da. Amma ba da further delay ba, za mu shiga straight away, mu shiga cikin wannan tattaunawa yanzu nan live on Qibla FM. Good afternoon, good evening, ko mu soma da good morning. Don lokacin da yake apply inda kake sauraron mu duniya, in safiya ne, in rana ne, in dare ne, kaman cikin ƙasar mu United States of America, ana cikin rana. Amma wasu suna sauraron mu ta wasu wurare kamar Nigeria ko Ghana ko mu ce Africa, sun shiga cikin dare. Su kuma gaisuwan da ke apply duka duk inda kake generally shine na musulunci wanda ake ce salam. Salamun nan peace kenan, duk inda kake yana apply to you. Gabanin mu ci gaba kuma, again, website na Qibla FM shine www.kiblafm.com. Kan wannan website akwai shirye-shirye mu kala-kala, akwai kuma nambobi mu da ake daukawa a yi kira. Don lokacin da muke shiri, in mutum in kana da wani contribution za ka kai kira, an baka dama ka fada magana ɗaya ko biyu. Akwai wani tambayan da aka yi mini. Wannan tambaya kuma shan ce na musulmai ne, ba na mutum ɗaya ba ne. Tambaya ne mai nauyi, mai tsada. Wasu mutane ne da yake suna da very shi na consider su researchers ne, sannan kuma professors ne da yake suna da interest cikin sha'anin musulunci, suna bincike wasu abubuwa kuma suna tambayoyi domin su gane. Sai suka mini wani tambaya, suka ce wai ga ISIS, ga Boko Haram da sauran wasu mutanen da yake barna suke yi da sunan musulunci. So da yawa aka ji bakinsu, don da wannan kashe-kashen da suke yi, sai su ce za su tafi aljanna bayan in sun gama. Don da wannan kashe-kashen da suke yi, in ka ji Shekau yana magana, Shekau ce maka za shi aljanna dun da mutanen da yake kashe, fitinan da yake yi da suna addini. Sai ya kawo maka wani aya da wasu hadisai, ya maka bayani, ya ce kan wannan ayoyin ko hadisai yake saye cewa za shi aljanna. Ta wannan magana suna tambaya na, haka nan ne? Sai ni kuma na ce musu a ba haka nan ba ne. Suka tambaye ni wai me yasa ba haka nan ba ne? Tambayan da suka min kenan, me yasa ba gaskiya ba ne? Shin ba gashi yana karanta wasu abubuwa cikin Alkur'ani ba? Sai na ce musu eh, shi ke fasaran shi haka nan, amma maganan nan ba haka nan ba ne. Na ka musu magana, na ce Ubangiji Azza wa Jal ya ce in ka kashe one innocent person, mutum ɗaya innocent, to kaman ka kashe mishi al'umma gaba dai, musulmai da wanda ba musulmai ba. Haka wannan seriousness wannan kashin yake. Mutum da bai maka wani laifi ba, ka kashe shi, innocent soul, wai kaman ka kashe al'umma gaba ɗai, halittun Allah, mankind, ka kashe kowa gaba ɗai. Abinda Azza wa Jalla faɗi kenan. Suka ce mini haka nan ne. Sai na ce he, haka nan ne, domin Allah mu nan adilin sarki ne. To ban san da za su tafi da ni ba, domin sun shirya na suke mini wannan tambayoyi. Suka ce to yanzu za su kai ni cikin tarihi.
Suka kawo mini zancen sahabbai. Zancen sahabbai, suka ce mini akwai wani bawan Allah sunan shi Imamu Ali. Na ce, na san sunan nan. Suka ce wai to kanin manzan Allah ne. Na ce eh, aka nan ne. Suka ce to shi kuma an kashe shi, kuma musulmai suka kashe shi. Akwai wani kuma sunan shi Imam Hussein, shi kuma an kashe shi, musulmai suka kashe shi. Kun ce da yawansu musulmai na ciki. Na ce haka nan ne. Har ma na kawo mishi kuma na ce akwai kuma wanda ake kiran shi wato Saidina Osman, shi kuma an kashe shi, musulmai suka kashe shi. Suka ce sun gode. Muna cikin tattaunawan sai suka tambaye ni, shin waɗanda suka kashe wannan mutanen duka aljanna za su, su kuma, kamar yadda yan Boko Haram suka kashe mutane innocent people da ISIS, sai su ce su kuma za su aljanna? Ta wurin ni kuma na gaya mishi farko kamar Allah ya ce duk innocent soul da ka kashe ya maka azaba, kuma kamar ka kashe mishi al'umma gaba ɗaya kenan. Suna hold na to wannan maganan na. To yanzu sun kawo mini wa'yan sahabbai da suka kashe Sayyidina wato Ali, Sayyidina Usman, suka kashe Imam Hussein da su Imam Ali da sauransu. Su ya zan musu magana nasu fa, da su aljanna ne? Domin nan na gaya musu kaza. Sai na ce musu interesting question, wannan tambaya ne yana da very interesting. Suka ce min abin da yasa suke mini wannan tambaya ne, na ce musu kamar Allah ya ce in ka kashe mutum innocent soul ɗaya, kamar ka kashe mishi al'umma gaba ɗaya. To wa'anga da aka kashe sun na yan wayensu sahabban da suka kashe su, wannan ayan na yana apply kansu ko dai bai apply kansu? Ni kuma na ga musu farko kamar Allah ya ce kowane ne haka nan ne, is the same law. Amma da suka kawo mini wannan tambayan ga, sai suka kirkiro wani magana kuma, suka ce wai an sun karanta an ce kamar in sahabi in shi ya yi kashe-kashe nan, radiyallahu anhu wa radu anhu, shi Allah ya yarda da shi, shi yasa aljanna za shi. Shi yasa me nake zan gaya musu, inda Allah ya ce in ka kashe mutum rai da bai maka wani abu ba, ka kashe shi innocent soul, kamar ka kashe mishi al'umma gaba ɗaya. Sai na ce haka nan ne. Amma nan ga kuma suka zo suna kamu na kaman ta kaka kuma nan ga musulmai za su ce kamar wa'en ganga su za su aljanna. Wurin da na ce mishi wannan wurin nan gaskiya law da Allah ya faɗi na yana apply to everybody. Amma wasu malumma sun ce wannan sahabban nan za su aljanna ko da yake sun kashe Imam Ali, ko da yake sun kashe Imam wato Hussein, ko da yake sun kashe ya sunan shi wancan sahabi Sayyidina Osman. Ba za su aljanna ji wasu. Amma sai suke ce ban ga akwai contradiction cikin wannan maganan da nake faɗi musu da wannan ayan nan ba. Sai na ce musu gaskiya akwai, amma 'yan sannan ni ban da shi da zan ba su. Amma sai suka mini wani babban tambaya nan, suka ce mini an ce innocent people, innocent, the opposite of innocent shine guilty, koko kai criminal ne. Suka tambaye ni Imamu Ali nan, su kan batu Imamu Ali da Imam Hussein suka zo mini wannan tambaya. Suka tambaye ni Imamu Ali nan, was he a criminal ko dai a'a innocent ne? Sai na ce musu innocent ne, ba criminal ba ne. Imam Hussein fa? Sai na ce shi kuma ba criminal ba ne, jika manzan Allah ne da kanin manzan Allah, ba criminals ba ne. Sai suka tambaye ni, to in dai ba criminals ba ne, bi ma'ana ba su yi laifi ba, sai wasu suka doki wukake suka kashe su, ta kaka wannan mutanen za a kawo kuma cikin littattafan tarihi a ce an ba su aljanna ko za su aljanna? Suna tambaya na. Na ce wannan tambaya na al'umma ne, sun yi answer question ga.
Tambaya ne masu nauyi. Suna tambaya wannan question ga. To she suka zo suka ce wai a fahimtansu inda Boko Haram da ISIS da other criminal organization nan, wa'inda suke dokar wannan fassara ko fahimta kenan, in ji su. Sai na ce musu kaman gaskiya wannan bincikensu da suka yi da abin da suke faɗi wanga, mun hold the discussion. Akwai maluman da yake sun fahimci wannan subject, mu ji abin da za su fada, don tambaya ne masu nauyi, masu kyau. Domin yawan kaji Abubakar Shekau yana magana kafin a kashe shi, akwai maganan da ya na ƙarshe, Kibla FM mun zo mun buga mun fasa, kun ji maganan da ya fada. Ya ce wai aljanna za shi, in ji Abubakar Shekau, dun da kashe-kashen da ya yi nan, wai za shi aljanna. In ka je kuma Al-Baghdadi, another wato leading terrorist group, shi kuma aljanna. Sai su ce wa aljannan kuma da za su za kuma babba su martaba wurin nan. Na ce musu kamar impossible, ba haka na addini ya ce ba. Addini abin da ya faɗi na su Shekau sun ci karo da wannan abin nan, suna kashe innocent people, mutanen da ba su yi musu komai ba suna kashe su. Sai suka komo da ni wancan tambayan da suka mini na, shin wa'annan mutane na Imam Hussein, Imam Ali da sauransu da aka kashe su nan, were they innocent or not? Sai na ce innocent people ne. Sai suka ce me yasa su ba su samu irin wannan punishment kamar yanda waɗanda suke kashe-kashe innocent people daga wato Nigeria, Boko Haram da wannan wurare, me yasa ba su dokan the same punishment? Question ne da yake it is very big. Da muka have wannan discussion da su, gaskiya wayan bayan Allah, wasu su professors ne cikin United States da yake ana girmama su, suna da wato books da yake sun rubuta, suna bincike. Kuma tambayan da suka zo suna mini nan, suna tambaya ne don su gane, domin su gane. To ni kuma Musulunci bai ce kai hushi da wannan tambayoyin da suka yi muna ba. Musulunci ya ce mu ba su answers, mu gaya musu me za mu faɗi musu, domin suna gada kaman wannan tarihin nan da ke cikin littattafanmu nan wo shi ke ba wato su Boko Haram da ISIS da sauransu, shi ke ba su inspiration suna su kashe mutum su ce maka za su aljanna, in ji su. Well, if not, suna neman answer. Wasu suna neman answers da yake zai yi convincing, ya gwada musu kaman da Allah ya ce kaman in ka kashe mutum ɗaya kaman ka kashe mishi halittu duka, ya fi da sahabbai ciki, kaman su za su kashe mutane su je aljanna, ko dai a'a, su kuma kashen da suka yi kaman kashen da aka yi ma Imam Husaini da kuma Imam Ali, da su biyun na suka kamin tamar, sai ni ma na tuna musu akwai wani bawan Allah kuma, Sayyidina wato Uthman, shi kuma haka aka kashe shi. To yanzu mun buɗe phone lines na wannan open discussion ne, open discussion on Cable FM. Ana ji magana bangarori daban-daban, iri-iri magana za ji maganganu iri-iri daban-daban, kuma ba sa maka wani pressure ka take wani position or the other. Za ka yi magana ne, wani amsa za ka ba su kan wannan tambaya. Akwai wani bawan Allah da zai ba da first submission, yana based daga Ghana, northern part of Ghana, ana kiran shi Sheikh Muhammad Awal, wasu kuma suna kiran shi Malam Pawuli. Ya ansa muna wannan question ga, sannan mu zo da sauran masu kira. Wasu kuna sauraron mu kan radio equipment ku, wasu kuna sauraron kan apps ku, wasu kuna sauraron kan YouTube, wasu kuna sauraron Kibla FM kan Facebook pages da wurare. Ku pay attention inda ya fada magana, ya aje maganin shi. In ka kuma ka kira, ka zo ka ba da naka, mu samu answer da za mu ba su. Shi ne magana na duka, mu samu answers da za mu ba wannan mutanen nan. In ba ka ba, wannan accusation da suka level ya yi very strong. Za mu je straight, muna ma bawan Allah na sallama. Salamu alaikum, Sheikh Muhammad Awal, Sheikh Pauli, fata alhairi.
Wa alaikum salam, Mr. Fuad, barka.
Barka ka dai, Sheikh, ya kake, ya iyali?
Alhamdulillah, ya gajiya, ya wurinka?
Alhamdulillah, Sheikh, wani babban magana ne ya fado gabanmu. Wannan maganan ya to wasu ne manya-manyan mutanen da yake a masu ilimi, professors ne cikin wannan ƙasar mu United States of America. Suka mika mini wani tambaya cikin tattaunawa da nake da su. Suka ce mini, wai Allah ya ce kama in ka kashe mutum ɗaya wanda yake bai maka laifi ba, kamar ka kashe mishi halittu gaba ɗai, al'umma gaba ɗai, musulman da wanda ba musulman ba, ka kashe kowa, in ji Allah. Amma sai suka ce kaman ga Boko Haram suna kashe-kashe, shi yasa su Allah zai musu hukunci, zai musu azaba. Shi na ce eh, amma sai suka kare, suka ce ba Allah ya ce haka nan, shin wannan law na yana apply ma kowa? Shi na ce musu eh, kowa ne kai yana apply to you. In ka commit, ka kashe innocent person, Ubangiji ya kama ka ya deal da kai. Sai suka kai ni zamanin sahabbai, suka ce min to akwai Imamu Ali, akwai Imamu Hussein, an kashe su kuma musulmai suka kashe su. Sai ni mana tuna musu, na ce kuma akwai wani bawan Allah kuma Sayyidina Usman, shi kuma musulmai sun kashe shi. Akwai su haka nan. Sai suke tambaya na wannan mutanen kuma ya za yi da su? Sai na ce ga abin da Allah ya faɗi nan ga. Amma sai suka ce mini kuma ga magana cikin littattafan tarihi yana cewa kaman wa'annan mutanen da suka kashe su, sahabban da suka kashe Sayyidina Ali da Sayyidina wato Hussein da Sayyidina Usman, wannan nan wa radiyallahu anhu wa radu anhu, sunan an yafe musu kurakurai, za su aljanna. To suna gwada kamar ayan Allah nan mamanan shi Allah ya faɗi magana nan, gashi kuma an zo an ba wasu kuma nan an ce ban da su, ban da su, su sun su kashe. Sai suka tambaye ni, innocent people da aka ce kada a kashe na, shin Imamu Ali ko Imamu Husaini nan, were they criminals? Sai na ce musu ba criminals ba ne. Sai suka ce in dai ba criminals ba ne, ta kaka kuma za ka kashe innocent people, sai a ce kuma an baka aljanna, ba deal da case na kuma kiyama, case closed? Gaskiya wannan na ce ya kamata ku shiga cikin minti 10, ina son ka buɗe muna da submission. Wani response zaka ba wayannan professors nan da kuma masu sauraro on Qibla FM? Bismillah, Sheikh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Bayan haka muna gode ma Allah da ya ba mu lokaci mu magana kan wanga lamari. Saboda lamari ne mai muhimmanci ƙwarai, wanda ya bari yau wanda ke karanta littafi masu ilimi suna dokan wannan, suna son su sa wani dauda a cikin musuluncinmu. Saboda akwai wasu maganganu da ake yi, misali kamar wai annabi ya ce wa Allah ce a gwada ma wanda suka yi yaƙin Badar, falyaf'al badariyun ma yaf'al falahul janna. Wai duka mutumin Badar ya aikata abin da zai aikata, an bashi aljanna. To kaga irin wannan magana kamar an ce mai ya sha giya, ya yi zina, ya komi yake so kenan. To ire-iren wanga magana da ake doka ana sawa ana yin ma musulunci tuhuma. According to musulunci, Malam Fuad, ba wanda ya kai matsayin da zai fidda rai ba ta hanyar da Allah faɗi ba, Allah bar shi ba wannan mutum, ko annabi ne, Allah bai bari shi. Ke sa Allah da kansa na kan magana da annabi lokaci ka ce yana wani annabi, a'a, saboda mu 'yan bayan mu gane kamar ba wanda ya kai matsayin da zai abun da ya fi hukuncin Allah. Allah cewa walau takawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma lakatana minhu al-watin. Inda annabi ma zai iya bace wani hanya kadan kan hanyar mu ya kawo su ababen da ba mu sa ba, da mun kama shi mu kuma mai azaba. To in annabi ma kenan, balle sauran sahabi, balle sauran wani abun da saura. To amma in muka saya muka ce wai wani littafi ya zama sahihi, to lokacin nan dole mu ta maganganun da bai kamata ba. Malam Fuad, duk mai son ya koma ya duba cikin littafin Sahih Buhari. Sahih Buhari littafi wanda duniya kowa san matsayin Sahih Buhari, especially kuma wurin malumman sunnawa.
Na'am.
Za ka samu Sahih Buhari hadisi ne wanda ke mana bayani game da ba wani sahabin da Allah zai yi mugu Allah ƙyale shi, wannan bakin sahabi da kanshi yake wannan magana.
Wanga sahabi ana ce masa, ya sunan shinga, Barra ibn Azib. Sahih Buhari, volume 5, Book of Magazi, the Book of Magazi, Kitabul Magazi, babi Gazwatul Hudaybiyya. Magana da zai mana batun Gazwatul Hudaybiyya. Ka san Gazwatul Hudaybiyya, an ce musu sahabi kaman Allah ya ba su yadda kaman su yi ma manzon Allah mubaya. Allah ce yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Su yi ma kai annabi mubaya'a ne, amma sun yi ma Allah ne. Shi yasa mubayan da suka yi maka na hannun Allah kuma na kansu. To amma tun da wannan Allah bai ce kama ko hanya ko ya ce abin da ya ga dama ba. Sahabi mai suna Barra ibn Azib, wani bawan Allah kamar sunan bawan Allah nan Allah ibn Musayyib. Allah ibn Musayyib yake cewa babana ya ce ya gamu da Barra ibn Azib. Barra ibn Azib kuma sahabin manzon Allah ne. Sai ya ce masa, fakultu, sai na ce masa, tuba laka, wallahi Barra ibn Azib, ka samu biyan buƙata. Saboda me? Sahabtan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka zama sahabin annabi, wa bayatahu, ka yi ma annabi ma ya atata shajara, sa'annan kuma ga zauta ma'ahu, ka yi yaki da manzon Allah, shi yasa ka samu biyan buƙata. Sai Barra ibn Azib ce masa, ya bina akhi, ya kai yaron dan wana, innaka la tadri ma ahdasna ba'dahu, baka san abin da muka yi bayan manzon Allah ba. Yasa kasancewanka sahabin manzon Allah kare ba wani matsayi ba ne. Nan ga point of discussion shine me? Baka san abin da muka yi bayan manzon Allah ba. Mun aikata ababai bayan manzon Allah, wanda sahabin da kansa ya yi yaki, ya yi ma annabi mubaya'a ta shajara, amma ya ce ma Barra baka san abin da muka yi bayan manzon Allah ba. Yasa an ka duba yaƙin da manzon Allah ya je duka, ba wanda ya zama attacking. Annabi na zuwa defensive ne, saboda Allah da kanshi bai ba annabi hanya ya attack wani ma ba, balle wanda zai bi manzon Allah. Yasa annabi na zuwa defensive war ne, ba attacking war ba. To kaga nan ga Qur'ani da kansa ya ce mana duk wanda ya kashe rai, me shi faka annama katalan nasa jami'an, wa man ahyaha faka annama ahyan nasa jami'a. Ka duba yaran annabawa ma fa, yaran cikin annabawa da suka kashe guda, guda ya kashe guda, Allah bai bar su ba. Habila da Kabila, yaran annabi Nuhu, annabi Annabi Adamu.
Adam. Na'am.
Yaran annabi Adam. To yaro annabi ma kenan, jinin annabi ya kashe da wancan, Allah ya bar shi, balle sahabi. Yasa ba mu da ranan da musulunci mu zai ba da hanya kaman ka kashe kowa an baka aljanna. Wannan ba shi addinin manzon Allah. Radicalism ne wanda wasu musulmai kuma sun so su ba da sunan musulunci ne suka sa cikin musulunci ta cikin wasu littafin da bai da matsayi, saboda su yi me? Su kawo bad understanding towards musuluncin mun nan, wanda musulunci mu Qur'ani ya wanke wannan. Yasa Allah ke cewa annafsu bin nafs wal ainu bil ain wal sinna bis sinna wal juruha qisas. Wanda ya kashe rai kan da gangan, in an verify an ga da gangan ne, shi ma a kama shi, a jejin shi, a kashe shi. Kuma an kashe shi kuma bai faɗi kamar Allah ya bar shi ba. Wannan Allah ya kawo wannan punishment duniya saboda a samu zaman lafiya duniya.
Na'am.
So abin da ke ciki ne, Malam Fuad, ba wani littafin da muke cikin musulunci da zai yi overcome lamarin musulunci Qur'ani. So duk littafin da ce kaman in an kashe mutum, wane kashe wani shigar janna, wannan ba magana Allah ba ne. Idan ka duba sahabban da suka kashe Imam Hussein, for example, gudansu ya taba taya Ka'aba, gindin Ka'aba, yana roƙon Allah, ya ce ma Allah, "Allah ka yafe mini, amma na san Allah baka yafe mini."
Subhanallah.
Yana ce ma Allah, "Allahumma ighfirli wala araka fa'ilun." Allah ka min gafara, amma na san ba ka min gafara, saboda wanda ya kashe nan ba Ka'aba ba, ko ya yi wanka da Qur'ani, Allah bai mai gafara. Domin ya kashe shi ne kan zalunci, ba da haƙƙi ba, ba da komai ba. Ya yi ketaren iyaka ce wanda Allah bai yafe masa.
Imamu Ali da za a yi yaki da shi, wanda zai kashe Imamu Ali nan ana ce mai Abdurrahman bin Muljam. Imamu Ali ya gwada masa, a baka ji manzon Allah ya ce wanda ya fidda rai ba ta hanyarsa ba, Allah ya sa shi wuta ba? Ya mai wa'azi. Don da ya shigo masallaci gan shi yana kwance, ya pretend kamar yana kwana, ya sa suwar shi kasan shi. Imam Ali ya ce mai kamar tashi, amma na sa abun da ka zo yi, amma kar ka yi saboda ya kai ka zuwa ga hallaka. Yasa kowane ne tsakanin ko da annabi da annabi ne, in dai sun kashe juna, to wajibi ne guda da gaskiya, guda bai da gaskiya. So wanda bai da gaskiya, Allah ya jeje shi, ya kama shi. Balle sahabi.
Ke sa yan ISIS da Boko Haram da suke dokan inspiration kan wannan maganan nan, wato wannan laifin da suke yin nan, sahabbai kuma da suka kashe dan wayensu sahabban nan, kace su kuma aya Allah nan da ya ce kamar sun kashe the entire mankind nan ya kama wannan sahabban nan.
Ya kama su, ko ba annabi wannan Allah kama, ai ma kama shi, balle sahabi.
Ba batun zani wani VIP cikin a ce wa
A ko ba wani VIP, ba wani executives, ba kowa. Hukuncin Allah na daidai ne kan kowa. Shi yasa Allah ya zama da just, Allah ya zama just nan, shi yasa Allah ya zama adilin nan.
To kaga inda wa'annan professors nan da suka karanta wannan abin suka ce wai Ubangiji ya yi rashin adalci, domin gashi nan ganga ya sake aya, in ji su, ya ce wai ya kama kowa accountable in ka kashe innocent people. Amma sai nan ganga kuma tarihi ya nuna kamar waɗanda aka kashe sun nan, ya mini tambaya, were they criminals or not? Na ce mishi no, innocent people ne. Shi ce ta kaka su za a bar su spill blood innocent people, a ce an reward su kuma an saka musu bayan wannan kashin nan? Suka ce wannan ba su ga adalci cikin wannan ba. Sai na ce musu a ba Allah ne bai adalci ba, fahimtar wasu ne suka je suka bashi suka wannan magana. Na faɗa daidai ko ya magana yake, Sheikh?
Daidai kai ko daidai kai.
Na'am.
Wanga ma ne fahimta sosai na musulunci. Domin manzon Allah ma kafin ya rasu ya ce masahabban nan, la tarji'u min ba'di kuffaran yadribu ba'dukum anaku ba'd. Kar ku koma bayana na bar ku ku kasance kafirai kuma wasu ku na kashe wasu. Ya ce duk wanda ya kashe dan wanshi ba da haki ba zama kafiri.
Zama kafiri, subhanallah.
So ko da sunan mai shi sahabi, ya zama kafiri.
Subhanallah, ya zama kafiri.
Sai sa wanga topic ne babban wanda kamata mu samu ta mai kyau mu discuss shi da kamata.
Masha Allah, za a yi haka nan. Sa'an nan kuma ina son Sheikh ka samu wani short break, za mu zo da wasu kira kuma ka ji abin da za su fada. In suka zo suka aje wani maganan da yake ba haka nan ba ne, za mu sake shigowa da kai, ka zo ka engage abin da za su faɗi. Muna maka matuƙar godiya ƙwarai a Sheikh Muhammad Awal, wato Malam Pawuli daga Ghana kenan, ya ba mu wannan wonderful wato contribution. Kuna sauraron on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Website na Qibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan website, akwai nambobi mu da ake ɗauka a kira. Akwai nambobi mu in kana da wani magana da kake son ka kira ka faɗi. Yanzu nan mun buɗe phone numbers nan, ka kira ya so mutan duniya su ji abin da ka kuma zaka fada. Nambobi mu nan suna nan a buɗe. Da wasu suna fada cewa wai wannan sahabban da suka yi wannan kashin nan, wai sun yaƙin Badar. Wannan bayan yaƙin Badarin nan, manzon Allah ya gaya musu, ya ce duk abin da za su yi na laifi Ubangiji ya yafe musu, janna za ba su wajen na. Sai daga baka zo aka same su suna kashe-kashe, suka kashe su Imam Hussein, Imam Ali da kuma wasu sabon. Sai wasu suka ce, ah, Allah ya ce zai hold mutane accountable, wa'anga mutanen da aka kake kashe su nan, kamar yadda wannan professor suka tambaye ni, shi innocent people ne ko criminals ne? Ina tambaya na, Imamu Ali da aka ce nan, was he a criminal? Babban tambaya ya mini. Maza maza na ce mishi, ah, he was not a criminal, kani manzo Allah ne. Ya ce the Battle of Karbala, ya kawo mini batun Imam Hussein wurin nan. Na ce mishi jika manzo Allah ne, Imam Ali kuma kanin shi ne, they were never criminals. Shi ce to ya za a yi wannan Abinda Allah ya ce in ka kashe innocent soul ya deal da kan, ya su aka exemptin su? Babban tambaya yin nan. Ga wani kira kan line. Salam, ya suna, daga nake kira?
Hello?
Salamu alaikum.
Hello?
Ya sunanka? Na barka, ya suna, daga nake kira?
Modibo ne daga Yola.
Daga Yola, Nigeria. Go ahead. Kana live on Qibla FM.
Nigeria, eh, Adamawa.
Adamawa, okay. Muna jin ka, danwa.
Kana lafiya?
Lafiya kalau. Alhamdulillah.
Sannu da ƙoƙari, sannu da ƙoƙari.
Sannu ka dai.
Dole ina son malam ya duba ayan da ya faɗan nan, ba haka ayan yake ba.
Ba haka ba. Malam Muhammad Awal Pawuli.
Ayan yake na Allah ya ce min
Ba haka yake ba. To gaya muna. Muna ji.
Allah ya ce min ajli min a'udhu billahi min bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce min ajli zalika katabana ala bani isra'ila, ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadan fil ardi aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'an. Allah ya ce mun rubuta akan bani Isra'ila, bani Isra'ila, haka ayan take, Suratul Ma'ida aya 30 32. Dala malami ya sake duba aya sosai da duba.
Kafin ka tafi, bari in jawo ka, kana so mu shiga cikin ruwan tare. Mu shiga cikin ruwan nan, danwa. Kana nufin cewa kaman wannan sahabban da suka yi kashe-kashen su Imam Ali da Imam Husaini nan, aljanna za su ko?
A'a, ba wannan nake nufi ba.
To shi kan shine main point nan wurin nake son ka gaya mu.
No, no. Na yadda da ya kaji, ya kaji. Kar ka sa mini gaya, kar ka sa mini gaya.
To, ina ji. Yi magana.
To.
Na'am.
Abinda nake nufi, ya nemi ayan da ya yi magana akan wanda ya kashe mutum, me hukuncinsa, kar ya yi aiki da wannan ayan. Wannan ayan tana magana akan bani Isra'ila ne.
To ya in ya sake shigowa ya address maganan kan nan. Mun gode, dan uwa da ka kira daga Yola. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Za mu doko another call yanzu nan. Wannan shiri on Qibla FM mai suna Open Discussion. Kuna je magana na faɗi sun faɗi sun mun faɗi sun faɗi. Ya faɗi ka faɗi. Amma kada kira gaya. Salam, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam, dan uwa.
Mr. Fuad.
Fata
Sannu da ƙoƙari. Sunana Muhammad Salimuddin Ibrahim daga Algeria.
Daga Algeria. To shikenan, dan uwa Brother Muhammad, duniya na sauraron kan Qibla FM. Yi magana.
Na ce gaskiya game da wannan bayani, ni na jima gaskiya bai na bani mamaki. Yanda na ta tambayi malamai da yawa game da wannan bayani. To shi ne kamar malamai da yawa aksarin suna kame kame ne.
No.
Don bai yiwu a ce mutum ya kashe mutum, kuma sahabi kamar Sayyidina Aliyu, kuma da jikokin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma a ce mana waɗannan mutane suna son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga akwai abin tambaya cikin abu, don bai yiwu ce na son mutum kuma zon kashe jikan shi ko kashe jinin shi. Kaga akwai suspicious abu wurin. Kuma shi Abdurrahman bin Muljam wanda ya kashe Sayyidina Aliyu cikin azumi kuma ya kashe Sayyidina Aliyu. To kaga Mr. Fuad, duka akwai tambaya, bai yi musulmi ka kashe dan uwanka musulmi kuma zo a ce mu mutane shi wanda ya kashe na kuma dan aljanna ne. To kaga dole a samu su ISIS da abubuwan wanda suke za su bi wannan fatawan, su ma su kafa kan hujjan su kansu, kuma ba kai ka zo ka ce musu yi wrong. Domin akwai fatawan da ya nuna kaman wannan daidai ne, wajen su yi sun shiga aljanna. Yau kai ba za ka fito ka ce wrong ban. Shi sa ga malamai mazhabin mu ahli sunna wal jama'a da yawa suna goyon bayan ISIS da Boko Haram, amma ba su fito publicly su nuna mutane ne, don students the majority suke yin wannan harkar duk duniya. To kuma bai yiwu a ce ISIS nan duka da Boko Haram ba su da wani hujjan da yasa suke wannan aikin da Al-Qaeda, bai yiwuwa ne. Akwai wani hujjoji da su ma suke kafawa kai shi. Shine dan ka cikin magana nake so yi, Mr. Fuad.
Mun gode maka ƙwarai, dan uwanmu Brother Muhammad, Allah saka da alkhairi.
Mun gode sosai. Allah ya saka muku alkhairi.
Dan uwanmu ya kira daga Algeria, Algiers, ya ba da wannan contribution nan. Za mu dai kwana da caller. Salam, ya suna, daga nake kira?
Alo.
Salam.
Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam, ya sunanka, daga nake kira?
Sunana Bashir daga na mazaunin ɗan Nijar mazaunin Algeria.
Masha Allah, Algeria in the house. Muna jin ka danwa, yi magana, kana live on Kibla FM.
Wai Mustapha, barkarka da wannan aiki mai girma.
Barka ka dai.
Ai. Ai. Kama bawan Allah nan da ya magana ya ce malamin nan aya wannan da ya kawo wai ba akan mu take magana ba, akan Bani Isra'ila ne take magana. To su wane ne aka saukawa da aya? Shine muke so shi ya mana magana mana.
Tambaya mai kyau.
Ya kamata a yi magana ko shi ya yi bayani akan su aka saukar da aya wannan.
Ya sake kira ya zo yi bayani, ya sake kira.
Eh mana, kenan da bai yiwuwa ne zo ya convocation malami, malami ya kawo wannan. Yanzu kamar wanda zai kashe Sayyidina Usain ko Sayyidina Ali, yanzu mutum ya buɗe baki ya ce mai radiyallahu anhu, mutum zai jin kuma Allah ma wai.
Mu gode maka dan daga Algeria. Shi wai da bashi mamaki mutum ya kashe Imam Hussein, Imam Ali, ka ce mishi radiyallahu, wai bai yarda da wannan ba, wai bai baka jin kunyan ji shi. Ga wani kira kan layi, salam, wa ke kira, daga nake kira?
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, wa ke tare da mu?
Ah, Brother Musa, Brother Malam Fuad, ya kake, kwana biyu?
Alhamdulillah, Brother Musa, fata alhairi, duniya na sauraron ka.
Ah, lafiya lau. Eh, guest kan nan ne, naji yayi wani magana. Ka gani ya topicin da kake discuss, amma yana zuwa ya taban da bai kamata ya taba ba. Har yana cewa wai ko da annabi ne ya kashe wani kan wani abu haka, shi ma ba barin shi. Ka gani, Allah ke da addinin shi, shi ke da wutan shi, shi ke da aljannan shi. Yana yin abin da baya a tambaye shi in ya je wasu rules. It's not up to you to look at maybe the wind of the time ka ce kai ma za ka yi wani exaggerating things. Ni ban shiga cikin discussion wanda ya kashe bayan annabi, abin da aka yi, wasu fada-fadan da aka yi ba. Ba ni abin da nake son taba ne quickly, in ya zo ku bari ya gyara da ya ce da annabi ma ya yi ma da ko shi an kama shi da ya kashe wani. Ka gani, wanga maganan da ya yi na rini ne, kuma ya ji against abin da ayan Allah da Kur'ani suka faɗi.
Ya baka response.
Kur'ani ya fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhar. Kaga wanga aya ya exonerate annabi, shi yasa ba yin example da annabi cikin irin wanga discussion. Shi yasa don Allah ku gaya mai ya gyara. Ni maybe later in wanga discussion na ni na da perspective na, amma wanga ne yasa ni na son ya fite wurin.
Mun gode maka. Yana jin ka.
Annabi ba Example da shi ta wannan area. Don Allah, thank you very much.
Mun gode maka. Thank you, thank you, Brother Musa da ya kira daga United Kingdom. Ya yi magana, ina ce Sheikh Muhammad Awal ya ba da response definitely kan wannan maganan nan. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuadu Umar. An mutum kawo min shirinmu na jiya, na shekaran jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce, ku hau kan website mu shine www.kiblafm.com. Za ku sami shirye-shirye mu daban-daban da za ku saulara, ko kuma nambobin da za ku ɗauka ku kira yanzu nan, an ba ku dama ku zo ku ba da wani contribution. In ji dan wanda ya kira nan daga United Kingdom ce wai Sheikh Muhammad Awal ya ce wai ko annabi ne iya yi wannan abin, Allah bai barin shi. Ai dan wa tambaya ya kamata bari mu bari Sheikh wato Muhammad Awal in ya sake dawowa shi da kanshi yayi magana, sannan ni kuma ba da wani yadda na fahimci maganar na ya yi fair yadda ya yi na. Ga wani kira kan line. Salam, ya suna, daga nake kira?
Sunana Abubakar Muhammad Gwanimi daga Najeriya, Lagos.
To Malam Abubakar daga Lagos, fata alhairi, duniya na sauraron ka on Kibla FM.
Akram, Dr. Fuad, manta ba lokacin da ka yi magana akan Shekau. Na yi magana na ce maka ga nan a cikin bayanin Shekau yana kafa hujja da abin da ya faru tsakanin Khalid bin Walid da wani.
Ya yi haka.
Kenan ba wai wani abu ba ne wanda suke kawowa wai wanda babu shi. To be sincere, Addinin Musulunci nan da kake gani addini ne wanda Allah ya yi alkawari akwai 'yan wuta, akwai 'yan aljanna. A ko'ina kuma ana iya a samu. Don haka wannan sunna ce ta Allah. Amma matsalar da muke samu shine idan muka ce wasu mutane sahihai ne, suna iya yin kuskure, suna iya yin daidai, amma kai ka ce har da kuskurensu daidai ne. To wani shi kuma zai ɗauki kuskurensu ne a mazaunin ibada. Tsakaninsu da Allah, su da Allah, amma in sun yi kuskure a tabbatar sun yi kuskure saboda kan na baya ya ɗauka a mazaunin cewa daidai ne. Ba kuma ana sahabbai su ne mutanen da suka fi daraja bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a cikinsu akwai mutanen da suka yi kurakurai da dama, dole ne a ce sun yi kuskure. Idan aka ce musu dukkaninsu radiyallahu anhu, to shi ko wani zai ɗauke wanda suka yi kuskuren. Yanzu alal misali, akwai sahabin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kore shi daga Madina a lokacin yana raye. Amma bayan lokacin zamanin Sayyidina Usman an dawo da shi har an masa gwamna. Kuna tare da ni?
Muna jin kan Kibla FM, muna ji.
To kaga irin wannan kurakuran dole ne a ce kuskure ne a ɗauki addini. Dukan mu nan ba mu san sahabban nan ba, ba ƴan uwanmu ba ne, addini ne haɗa mu da su. Wanda ya yi daidai shi ne namu, wanda ya kuskure shi da Allah mu faɗi kuskurensa mu ce wannan kuskure ne, kada mabiya su bi shi akan addini. Wannan kurakuran da aka ce dukkaninsu radiyallahu anhu komai suka yi daidai ne, shi ya haifar da Boko Haram yau. Saboda duk ɗan Boko Haram zaka ji suna karanto maka littattafan da wa'annan suka yi wa'annan kisan, wannan ɓangaren da suka yi wannan kisan. Yanzu misali, shi Abdullahi bin Abdul Wahhab, idan ka karanta dukkan takaddunsa da maganganunsa, zaka ga sun yadda da irin su Yazidu, da irin su Muawiya, da irin su Marwan bin Hakam da shauransu. Suna kafa hujjoji akan abubuwan da wa'annan mutanen suka yi. To su kuma wa'annan wanda suke karanta wa'annan littattafan suna ɗaukan sa addini ne tsakani da Allah. Shi yasa in baka manta ba na gaya ma cewa ko an kashe Shekau, akwai wasu shekunaye wanda za su sake fitowa saboda wannan ideology. Iya nan karanta shi aka yi a cikin littattafai, kuma malaman har yau suna dragging wa'anda kaga suna dragging a gari suna kariya zuwa ga wa'ancan mutanen, su ba su samu dama ba ne su shiga jeji. Inda sun samu dama za su shiga jeji su ɗauki bindiga. Don haka ni a gurina, a gurin da yawan mutanen musulmai wanda suka yi imani da Allah tsakani da Allah, khalisan liwajhillah, sun san cewa sahabban nan ƙashin jimina ne, akwai na ci akwai na zubarwa.
Mun gode maka ƙwarai ɗanwa daga Lagos. Allah saka da alkhairi. Kuna sauraron Mon Cable FM, suna na Fuad Umar. Next caller, salam, ya suna, daga nake kira?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Abdullahi ne daga Abuja, Najeriya.
Mana Abdullahi, fata alkhairi.
Allah ya muku, Allah ya baku lada ga da wannan
Mun gode. Wallahi Malam Abdullahi yana da ina wani rawa-rawa.
Da kuke yi don ɗaukaka duk.
Amin.
Yake contribution na da nake son bayar.
Aha. Muna ji.
Hello?
Muna jin ka.
Eh. Okay, ana ji na ko?
Muna ji da kyau.
Eh, wannan malami da ya sauka yanzu, Malam Musa.
Na'am. Oh no, networking shi na bashi matsala obviously. Ya sake kira, mun bashi dama ya zo karkare maganar nan. Ya sake kira, yana da wani problem network ne. Muna so ya kira back, mun bari ya karkare maganar shi definitely. Ga wani kira kan line, salam, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam, Malam Fuad. Ina kira daga Accra, Ghana.
Ya sunanka?
Sunana Abubakar.
To, Malam Abubakar, fata alkhairi, yi magana, kana live on Kibla FM.
Yawwa, ni magana da nake so yi ne, wato yana da ban mamaki. Kaga kowane irin hukuma yana da system. Yana da system nashi na hukunci.
Musulunci ba.
Ba yadda za a ce kaman ba hukuma shari'a aka yi ya dace a je a yi wa wanga hukuncin kisa ba, kawai mutum na zaman zaman shi kawai a cewa an tashi an je an kashe shi. Ka gani ko ba? Yanzu kamar wanda ya kashe Sayyidina Ali, ai individual ne, ba wai an yi wani shari'a ko an yi meye ba, kawai ya tashi kawai shi ya ɗauki takobin shi ne kawai ya je kashe shi. Kuma wasu maluma suka ce wai shi ma yana da lada guda, ko ina zai samu lada oho, tunda shi ba hukuma ba ne. Ka gani ko ma ana halin yaƙi ne, wanda yaƙi ne shine za a ce wai wanda wannan zai kashe wani. Musulunci ya gwada yadda za a yi yaƙin ai. Ya gwada wanda za a kashe, wai wanda ya saranda ma a bar shi.
Kibla FM. Kibla FM.
To ina ga wanda bai da makami, kawai shi innocent person ne, kawai sai a tashi kawai a je a kai. Kamar yadda malamin da ya kira kafin kiran nan. Irin wannan ababen ne sai wasu suka ɗauka. Yanzu aka samu ISIS, Al-Qaida, Al-Shabaab, Boko Haram, ga sunan da yawa. Yanzu shine ciwon musulunci. Wurin ya kamata a focus a this time da muke ciki na a focus a sai ya za a eradicate. Yanzu kamar northern part of Nigeria, eastern part of Nigeria nan, ta side north nan. Ka duba yanzu kamar su Maiduguri, Yobe, Adamawa, sun kashe wannan wuri. An kashe economic activity da ke tafiya wurin duka babu, ba rayuwa wurin. Kuma wai musulunci da kuma wayanda suke da wannan aƙida suna kallo abun da ya kamata a yi ba a yi ba. Hatta ita gwamnatin Najeriya ta yi shiru, tana kallo kawai da suna wai ana yaƙin su. Shi yasa akwai manya-manya wanda cikin maluma akwai wanda suke support wannan ideology. Ka gani ko? Shi yasa abin ya samo asali ne tun daga sahabban da suka yi irin wannan kuskuren, sai aka assasa su aka ce a wai daidai ne. Wai su ma suna da lada guda. To sahabi ya kashe sahabi an ce yana da lada guda. To ga ina ni da kai? To ni ma wani abu ya haɗa da zo ni ma kawai samu takobi kawai in cire wuyan kan ce a ni ma ina da lada guda ai.
Subhanallah. Mun gode maka da wani contribution daga Ghana. Kuna sauraron mu on Kibla FM. Sunana Fuad Umar radiyallahu ta'ala anni. Larabci yanda ya kamata faɗi kenan. Ai shakarin jiya mun yi zancen nan. Mun warware wannan maganan nan. Mun warware wannan magana, shi yasa wanda ka kira ka je straight to the point, ka zo ka ba da naka contribution kan wannan topic ga. Amma suna na dai na tun na fari muku. Suna na Fuad Umar radiyallahu ta'ala anni. Salamu alaikum, kina da ke kan line, ya suna, daga na kake kira?
Wa alaikum salam wa barakatu ta'ala wa barakatu. Sunana Ibrahim Sani Audi, Liman Katagum Bauchi, Najeriya.
Ta kuma
Sheikh Fuad radiyallahu ta'ala anhu, ina maka fatan alkhairi.
Masha Allah. Allah saka maka da alkhairi. Na gode maka dan wa duniya na sauraron ka.
To Sheikh Fuad, ina yi wa malam da suka yi jawabai fatan alkhairi.
Amin.
Game da wannan matsala, Sheikh Fuad, matsala ce wanda a bayyane take, kuma mutane da yawa kowa ya fahimci wannan matsala na kashe mutane da wasu ɓangarori daga cikin addinin musulunci suke. Za ka ga mutum ya fito ya ce zai yi kisa, sai kuma ya ɗauko littafi ya karanta. It means ya ce wannan littafi shi ya yi backing ɗin shi, ko kuma it means shi ya ƙarfafa masa gwiwa na ya kashe wannan mutumi. Kuma fa abun mamaki shine, Sheikh Fuad, za ka ga dukkansu suna ikirarin musulmai ne. Shi wanda zai yi kisan yana cewa shi musulmi, shi wanda zai kashe ma kuma musulmi. To sai ka rasa wannan wani irin musulunci ne haka. To gaskiya Sheikh Fuad, kafin a samu gyara akan wannan matsala shine Littattafai za ake koyarwa a makarantu namu na musulunci, dole akwai wayanda ya kamata a yi gyara a kansu. Wayannan littattafai da suke koyar da ta'addancin nan mun riga da mun san su, an san ƙungiyoyin da suka fi karkata a kansu, kuma ƙungiyoyin da suke cire wayannan 'yan ta'adda da kuma masu tsatsauran ra'ayi ɗin. Idan har ana so a yi gyara, ba wai in an ce an kashe Shekau ko wani shugaban ta'adda, in har ba a bar koyar da wayannan littattafan da ake yin ba, abun ba zai taɓa ƙarewa ba, sai dai ana gamawa da wannan set ɗin, wani set ma su sake tasowa. Domin in har sun karanta wannan littafi suka ga cewa ga inda aka halatta musu in wane ya yi saɓani da ra'ayinsu a kashe shi, to kaga za su ce ai su suna da hujjan yin wannan abun da suke yi ɗin. To ya kamata musulman duniya ne su haɗa kansu a yi zama a ga wa'annan littattafai, kamar yadda wasu ƙasashe suka yi suka haramta amfani da wasu littattafai da suke koyar da wa'annan ta'addanci ɗin. Ya zama duniya gaba ɗaya an haɗu na cibiyoyin musulunci, duk da dai cibiyoyin musuluncin sun rabu biyu, akwai na sunna akwai na shi'a, to su haɗu akan wannan matsala domin a kawo musulunci ci gaba. Domin an tashi akan ce musulmi ne ɗan ta'adda, ba za a ce a ɗan shi'a ne ko kuma ɗan izala ne ko ɗan kaza da kaza ba ne, musulmai ake cewa 'yan ta'adda. To wannan shine ni a shawari na abin da nake ganin zai rage kawo wa'annan kashe-kashe da mutane suke yi na ɓangarori, na ganin cewa musulunci ya ci gaba a duniya gaba ɗaya.
Mun gode maka ƙwarai dan wa da wonderful wato contribution. Allah saka da alkhairi. Kuna sauraron mu on Kibla FM. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Dan wanda ya kiran ya yi bayani ƙwarai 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 ƙwarai, ya yi bayani. Domin tambayan da wa'annan professor suka mini nan, kun gan da na kasa ba su, in na ba su answer nan sai su kirkiro mini wani magana wanda zai contradict wannan conducting nan na kashe-kashen. Domin yanzu in ka zo ka ce, in ka ce musu kama Allah ya ce kai dai ya baka reward, sai su tabbata saboda me? Saboda kashen da kai yin ko dai me? Kaga Allah kuma bai yin wannan. To nan ta kaka za ka ce wai mai shin bai da case tsakanin shi da Allah da wannan kashin nan. Hello, ga matsalan nan. Ga wani kira kan line. Salam, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam. Ma Fahad, barka da wuni.
Ba ka kara radiyallahu ta'ala anhu nan ba.
Wallahi, I'm sorry, radiyallahu ta'ala anhu.
Amin.
Ai gaskiya wato ma Fahad, gaskiya wato yau dai ka ciri tuta fa.
Masha Allah. Muna jin ka.
Wallahi al'umma da yawa suna ma fatan alkhairi saboda abin da ka zo da shi, wato abin da nake so da in dan yi bayani akan a karan kanka.
Na'am.
Wato ba kana ji na ko?
Muna jin kan Kibla FM dan wa.
Yawwa, malamai suna cewa wai a tambaye ka ka ce baka sani ba, to shi kan shi rabin ilimi ne.
Gaskiya.
Wato wannan bayanin da kai musu akan zaka zo ka yi bincike, za a tattauna da malamai, wato wannan ba ƙaramin al'amari ba ne mai girma. Allah Ubangiji ya saka ma da alkhairi.
Amin, amin. Na gode.
Wato ni abin da nake so ni ma dan yi sharshi akai, na ji da yawa bayan Allah sun yi maganganu akan a wannan matsalolin da suke faruwa, tare da cewar gaskiya duk akwai su, kamar yadda 'yan uwa suka yi magana akan Boko Haram. Kaga so ko shekaran jiya na ji ainihin wani muƙabala da aka yi da shi kan shi marigayi, irin wannan littattafan da ya ɗauko ya kafa hujja da su akan za a iya yaƙar duk wani wanda ake ganin ya kauce, ko da ko musulmi ne, a'a maimakon a dawo da shi, a'a yaya za a yi a yaƙe shi. Alo.
Muna jin ka, muna ji.
Yawwa, to don haka yawwa wannan kamata ya malamai su fito su yi wa al'umma bayani, su fito su yi wa al'umma bayani. Wato shi musulunci, Allah Ubangiji ya yi alkawarin cewar ɗan aljanna zai shiga aljanna, ɗan wuta zai shiga wuta. Wani ɓoye wani abu ba shi ba ne zai yaɗa addini ko kuma mutane su shigo shi. A fito a yi wa mutane bayani, a karanta wa mutane, dan da yawa wasu ba su san ma me yake faruwa ba wallahi. Kuma su kansu wa'annan bayan Allah tambaya da suka yi, kaga ya ƙara zaburau da musulmai Akan wannan abun, don da yawa wasu ma ba su sani ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Don haka ina yi wa babban malam a fatan alkhairi da kai kanka. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Sunana Harisu Idris, a mazauni a nan Algeria.
Radiyallahu ta'ala anhu. Mun gode maka. Allah saka da alkhairi.
Eh, radiyallahu.
Salamu alaikum. Dan wa kuma shi kuma ya kira ya bada wonderful contribution. Allah saka mishi da alkhairi. Za mu duka another caller right away. Salam, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, dan wa, wa ke kira?
Brother Fuad, Aliyu Shehu ne daga nan Oyo State, Nigeria.
To, muna jinka, yi muna magana on Kibla FM.
Brother Fuad, wannan is a very important question, or in ce topic da ka kawo mana wanda ya kamata a ce mun ji kuma mun amfana sosai. Tabbas. Wato abun da ya kamata in faɗa a taƙaice, saboda na san mutane suna da yawa, shine, Brother Fuad, idan ka lura, wato kamar mu 'yan Ashabul Kahfi, almajiran Abdul Jabbar, kana ji na ko? Dama iri yaƙin da shi maulanmu ɗin yake yi kenan, dama kullum hadisan nan kullum yana faɗi kuma ana gani, ana bincike, ana bi. Kana ji na ko?
Muna ji da kyau.
Dole dole yadda annabi ya ce a sahabbai na akwai munafukai, akwai na Allah. Dole abun nan fa haka za a bar shi dole. Domin ya faɗa a cikin hadisai da yawa. Ya ce inna min ashabi malla yarani ba'ada an ufariqahu abadan. A cikin sahabbai na akwai wanda in mun rabu a duniya ba wanda zai ganni kuma a lahira. Ka gane? To, saboda haka wannan, Brother Fuad, cewa da ake dukkan su masu mutanen Allah ne shine ya kawo wannan matsala. Shine aka yasa an sa hadisai na ƙarya ana cewa sahabban kirki ne, ai mutanen kirki ne, ban kuma annabi ya ce a'a, akwai wanda ba nawa ba.
Na'am.
Ka gane ko?
Na'am.
To wannan shine nake so mutane su, dan Allah, shi addini ba addini wanda za a dinga ɓoyewa ba ne, ko ashe don ka wanke mutum a wurin Allah bai wanke ba, wannan kaga kamar kana yin wani shirme ne kawai, saboda abun da yake a wurin Allah shine gaskiya.
Na'am.
Mu mutane ba za mu yi Allah gyara ba, ka gane ko?
Na'am.
Kuma kaga in ka lura yanzu, yaya mutum zai zo ya kashe wanda yana faɗin la ilaha illallah, kuma shi ma wai ya shi yana faɗin la ilaha, kuma ya ce wai kuma zai shiga aljanna, wai kuma yayi jihadi kenan? Me ya kawo haka? Wa'annan hadisan ne da ake yaƙi da su din, ake cewa a daina a shiru ɗin nan, shi ya kawo wannan abun wallahi. Akwai hadisan ai, ba hadisan akwai su ai. Ka gane ko? Kana ji? Akwai Hadisan suna nan jibge, kuma an ce hadisan kuma ingantattu ne.
Muna ji.
Ka gane?
Na'am.
An ce wai sun inganta, kuma akwai kuma hadisan da yawa a cikin hadisai suna nan an aje su ne ba masu yi annabi ƙarya, su ce annabi ya ce iyayen shi yana wuta, mutum ne kamar kowa. Ka gane? Irin wannan mutane ne suke bayyana mana har yanzu, amma kuma ba a gane ba. Gane? Yanzu an ce sahabu kulluhum udulu, ina hadisi, ina aya? Kaga babu.
Na'am.
Amma kuma an ce kulluhum udulu, kulluhum udulu, da wanda ya kashe wannan da wanda ya kashe a zamanin annabin ma, da wanda ya faɗa ya zagi ɗin nan, an ce duka duka a bari, ai shiru, ai shiru, ai sahabbai ne, ai shiru, sun ga annabi, annabi ya gansu. Ka gane? Sai a ce ai shiru, duka mun ɗauke su na Allah ne. Qur'ani kuma ya ce ba haka ba ne. Idza ja'akal munafiqun, su wai munafikai? An ga mana su waye na cikin Qur'ani? Qur'ani na magana a buga munafikai, ga Qur'ani na magana maganan su, an zo an shi mana ƙarya ne. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqati, daga cikin su akwai masu gulman ka in ka raba ganima wuri yaƙi.
Mun gode maka, mun gode ƙwarai da wonderful contribution, dan wa Allah saka da alkhairi. Dan wanda ya kira ba da wannan contribution. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Mun doke few more calls sannan mu kulle phone lines nan. Wato bawa Allah da ya magana farko farko, malamin nan an ce zo janye wani aya da wani magana wani dan daga United Kingdom. Mun duba yadda zai janye wannan magana ne ko dai a dan wannan bai fahimta wannan aya ba ne.
Ya warware wannan. Sa'an nan kuma wanda yake ka kira, ha kiran ba su da kawai za ka kira ya shigo ba. Mutane Dubai ana kira from all angles. Shi zan ka kira, ka ta ƙoƙari kana sake kirawa har kiran ka ya shiga kuma a ɗauka. Inda ba ka kira ka one time ka give up, then ya wuya kiran ka shigo Kibla FM. Amma kana ƙoƙari kana redialing, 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 eventually kiran ka ya shiga, mu ɗauko kiran kuma ka yi magana abin da ya kawo ka. Wannan open discussion on Kibla FM, muna keeping shi raw 110%. 110%. Ka ji magana ya faɗi, na faɗi, ta faɗi, sun faɗi, mun faɗi. Opinions kenan da understanding. Domin tambayan da wannan bayan Allah suka mini na, ina ce ba mutum ɗaya da ya yi defend wannan nan to the contrary, ya ce kaman abin wannan act na is right, ko ya justify abin da ya sa za su samu wato reward after committing irin wa'annan abin, ko a ce ba wani accountability, ba wani judgment tsakanin su da waɗanda suka musu wannan abin nan. Shine mutane suka ce wai yana contradict maganar da Allah ya ce ya hold mutane accountable waɗanda suka kashe innocent people. We are holding us accountable. Ga wani kira kan line. Salam, ya suna, daga naki kira?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mustapha Ad. Da fatan kana lafiya.
Wa alaikum salam. Alhamdulillah, wa ke kira?
Alhaji Sani ne daga Makka.
Ta Alhaji Sani, an ci dabino, an sha ruwan Zamzam domin ka yi zafi fa.
Eh, to amma da farko ne ni dai wannan kalmar radiyallahu anhu ba zan gaya ma ita ba. Amma dai zan ce Allah shi yadda kai, Allah ya taimake ka da yare na.
A'a, ai ni na faɗi ma kaina, na ce suna na Fuadu Umar radiyallahu ta'ala anni, na faɗi ma kaina yi. Sai sa in ba ka faɗi ba, ni na faɗi ma kaina. Ina neman a sai naka ne ka taimaka min ka ce amin. Shikenan. Ka ce amin.
Ai na faɗa ma, na ce Allah ya taimake ka kuma Allah ya baka sa a cikin al'amuranka.
A'a, ni Addu'a ce, me yasa baka yadda ka faɗi mini radiyallahu ta'ala anhu nan?
Ko ba addu'a ba ce wannan? Ai radiyallahu ta'ala anhu sai dai ka gayyato malamai na kowane ɓangare su zo su yi fayyace. In na ji ba kalma ba ce da aka keɓantar da ita akan wasu mutane daban, to zai ci gaba da gaya maka.
A'a, ni dai to
Amma idan kalma ce da aka ke idan kalma ce da take banta da sahabbai, kaga ba zan gaya ba ita.
A'a, yanzu Alhaji Alhaji ka Amma Alhaji, ai kana jin larabci fa. Kafin ni jin larabci.
Eh, ina ji.
Kafin jin larabci, fasara mini wannan radiyallahu anhu nan.
Eh, fassara ta a kawai yarda Allah ta tabbata a gare ka. To amma a ina aka yi amfani da ita nake so.
Ah, Alhaji, to ai wannan abin ina zai ma yarda Allah nan da shi yasa na ce maka suna na Fuad Umar radiyallahu ta'ala anni, in ka kuma ka kira ka ce min radiyallahu ta'ala anhu. Muna jin ka Alhaji, yi muna magana kan wannan topic. Bismillah.
To shikenan, akan wancan topic gaskiya na ji wani ya zo ya ce su sahabbai menene hanjin jimuna ne, akwai na ci akwai na zubarwa. Shi ne nake ganin gaskiya bai kamata a sa wa sahabbai wannan kalmar ba. Tsakani da Allah bai kamata a sa musu wannan kalmar ba, saboda mutane ne su dama mu fahimtar mu babu mutumin da baya kuskure, suna yin kuskure, amma kuskuren nan da suka yi bai kai a ce za a riƙa munana musu zato ba, ko kuwa? Saboda ai addinin nan, shari'an nan ta hannunsu ta taho, shari'ar musulunci ta hannunsu ta taho, kuma a cikin shari'ar musulunci nan akwai gunda aka ce wanda ba musulmi ba, idan haka kawai kai musulmi ka je ka kashe shi, to aljanna ma ba za ka samu ba.
A'a, ka ce wanda ba musulmi bi ma'ana ka kashe musulmi kenan ko? Alhaji, ke duba maganan gangan kyau.
A'a, wai misali ba ma musulmi dan uwanka ba, wanda ma ba musulmi ba, shari'a musulunci ba ta da ka kashe
To yanzu ka gyara wani, ka gyara maganan ka, da zuba haka ka faɗi ba. Yanzu ka gyara.
Eh.
Ka janye wancan ko?
Sahabban nan wanda suka yi laifi akwai hisabi a tsakaninsu.
Wanda suka kashe su Imam Ali da Imam Hussaini nan da Saidina wato Usman, wanda suka kashe su nan suna da hisabi, ba aljanna da ba su reward ba?
Akwai hisabi a tsakaninsu.
To amma gashi
wanda ma ba su kai laifin kisa ba, duka akwai hisabi.
Amma gashi wasu sun ce wai kaman gashi na wani magana daban na tarihi, wai manzo Allah ce dun kashen da za su yi da menene, giya ne, menene, dun an yafe musu. To aka yafe maka na hisabi.
Ai baka fahimci magana ta ta farko ba, nace shari'ar musulunci ta hannunsu ta mana.
Ni ban da ja da wannan, ban da ja da wannan maganar nan ke faɗi maka ne shine me wa'annan mutanen da kace akwai hisabi kansu domin su aikata wannan mummunan abin. Sai na ce maka ga littattafan tarihi kuma an karanta an ce wa manzo Allah ya ce duk abin da za su yi sun kashe wani ne su menene, wai an yafe musu. Wannan me za ka ga mana game da wannan?
A gaskiya ni abin da na sani, sahabbai akwai hisabi a kansu.
To,
kamar yadda yake a kan mu duka.
Kaga
amma kuma wannan ba zai sa mu riƙa musu mu riƙa munana musu kallo ba.
na'am, sai za a wai Alhaji ya ce
ba zai sa mu riƙa munana musu kallo ba.
Alhaji, wani ga wani ya turo yanzu nan. Ban sani ba. Ya sunan shi, wasu sunan shi Muhammad Siddiq, yana saurara daga Kuwait. Wai alhamdulillah, Alhaji daga Makka ya dawo. Sai yanzu nan yake rubutowa wa Alhaji ka sake kuma wasu maganganu. To dan wa ka wana bai sake? Kaga maganan da Alhaji ka sake kai ne, na ka ban mamaki ni da kaina. Ka ban mamaki. Abin da yasa na ce ka ban mamaki ne, na san kai dai ka yarda da wannan magana cewa kamar duk abin da suka yi na kashe-kashe duka an yafe musu domin sun yaƙin Badar. Amma ga shi kuma ka zo ka ce kaman akwai hisabi kansu. Alhaji, ka sa kanka ciki wani saka mai wuya kenan wo.
A'a, ni ai abin da nace maka na fahimta daga gurin malamai da suka faɗa. Sun ce akwai hisabi tsakanin sahabbai ma. Ba yadda
To shi ne magana da manzo Allah ya ce, wai ga wani hadisi.
Ya hada da sahabbai da mu gaba ɗaya.
Wai ga hadisi da manzo Allah ya ce duk sahabin da yake yayi Badar an yafe mishi zunuban shi wanda ya yi da wanda zai yi duka an yafe. Me za ka gaya muna ga ka karyata wannan hadisi ne?
In dai hadisi ne ba karyata ba, amma ka gayyato malamai su zo su
A'a, hadisi ne. A'a, yanzu ba kai ka zabi. A'a, hadisi ne ka kaya muna ka karyata wannan hadisi ko dai ka janye magana da ka ce akwai hisabi kan sunna.
A'a, ba za ka sa ni a wannan lungu ba. Abinda na fahimta na zo na gaya
To Alhaji, za ka zo, Alhaji, ka kira Kibla FM, ka kawo muna magana iri biyu, zaɓe ɗaya. Ba ka sake bin duka, gada ga maka iri biyu ne, sai ka zaɓe ɗaya, Alhaji.
Ni dai abin da na sani na gaya maka, malamai sun ce mana akwai hisabi tsakanin sahabbai, akwai hisabi.
To amma gashi kuma wai ga hadisi manzo Allah ce duk sahabin da yayi yaƙin Badar wai an yafe mishi da laifin da yayi da wanda zai yi. Wanne zaka zabi yanzu? Hadisai.
Yawwa, to.
Na'am.
To ka gayyato malamai su
A'a, kai dai ka ga muna, kai wanne ka zabi?
Ai ni karatu na bai zo kan wannan hadisin ba tukun, balantana in sai hukunci akai.
To yanzu To ya za ka bar muna magana guda iri guda biyu?
Akwai hisabi kawai.
Ka bar muna maganganu iri guda biyu kenan. Sai ka zaɓe ɗaya, wanne ne ka ganga kaman yana bai cin karo da aya Alkur'ani? Don ka tuna Allah ya ce duk wanda ka kashe mutum ya maka hukunci. Na'am.
Da na zo me na ce maka? Na ce maka akwai hisabi tsakanin kowa da sahabbai da mu kanmu duka, kowa akwai hisabi da dan uwan shi.
Sai da ta ga hadisin nan kuma. Ka kare ta hadisin manzo Allah kenan.
Wannan sahabbai da suka, wa'anda suka yi kuskure, to a barwa Allah ya yi hukuncinsa. Yawwa, shi.
Ya salam. Alhaji, ka zaɓe ɗaya fa, Alhaji, ka zaɓe ɗaya.
A to, wancan karatu na bai zo kansa ba, kuma ya taya za ka ce sai na zaɓi ɗaya?
To shi kenan yanzu ba.
Abinda na gaya ma ga fahimta ta, nace akwai hisabi tsakani.
To ka kira malumman ka yanzu yanzu nan, ka gaya musu kaman gashi na an ce ka zaɓe ɗaya cikin biyun da su gaya maka wanne ne, ka kira mu ka zo ka gaya muna. Adalci kenan. Ka kira su.
Ai kai Kibla FM, kai Kibla FM, kai zaka gayyato mana kowane malami ya zo yi bayani, sai mu ji na kowa.
Mu gode maka, Alhaji. Allah ya saka da alheri, mu gode maka. Masha Allah. Eh, Alhaji Sani, eh, ya yi ƙoƙari, amma da na fi so ya zabi ɗaya. Ni dai gaskiya na so Alhaji ya zabi ɗaya mu gane wanne ne. Amma yanzu za shi ya kira malaman shi ya ga musu cikin tsakanin biyu ga wanne zai doki. Ayan Allah da ya ce wadun mutum da ka kashe innocent people ko mutum ɗaya ne, wuce kamar ka kashe mishi al'umma gaba ɗai. Sai aka je haka wani magana kuma aka ce wa manzan Allah ya ce dun sahabin da ya yi yaƙin Badar, laifin shi an yafe mishi, da wanda ya yi ma da wanda zai yi duka an yafe mishi, janna. Yasa in aka doki wannan abin da aka ce an ce manzo Allah ya ce, wanda bayan Allah da dama suka ce karya ne, manzo Allah bai faɗa haka nan ba. In aka doki wannan maganan nan, yana nufin cewa kamar wanda ya zo kashe Imam Ali, janna, wanda ya zo kashe Imam Hussein, janna, wanda ya zo kashe wato Sayyidina Osman, janna. Wannan duka wasu suka ce kaman in dai reward ne za ta baka bayan ka kashe wani kenan. Suka ce wai shi yasa yan Boko Haram da ISIS suke kashe-kashe, suke da tabbas cewa kamar za su aljanna tun da kashe-kashe da barnan da suke yin nan. Wai irin inda fahimtar ya fito kenan. Za mu back to the phone line mu doko wani kira kuma mu ji bakin mishi. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Amin alaikum salam. Mustapha Ad.
Na'am dan waya, sunanka, daga nake kira?
Abubakar ne daga Suleja.
To Malam Abubakar, muna jin kan Kibla FM, ayi magana.
Mustapha Ad radiyallahu ta'ala anhu.
Masha Allah, amin, amin, masha Allah. Ka gyara.
Nanata, nanata, nanata.
Shike da za mu yi haka da za mu yi haka. Na'am.
Na kira ne in yi fata alkhairi, muna jin daɗin abin da ake.
Awesome, awesome, awesome.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, mun gode maka dan uwa, Allah saka maka kuma da alkhairi. Next caller, salam, ya suna, daga nake kira?
Eh, Modibo ne. Na ce ba?
Na'am, ya sunanka Modibo, daga ina?
Alo? Daga Adamawa, Yola.
Adamawa, to yi magana, muna jinka.
Ina son maka gyara ne a maganan nan da kai yanzu. Mustapha, karka ce dukansu sun je yaƙin Badar nan fa. Ka duba waɗansu bayan a zamani a Abubakar suka yi musulunta, waɗansu ma zamanin Umar suka musulunta.
Amma ni to ina na ce duka.
Ne suka musulunta.
Ina na ce duka?
To yawwa, don ka
A ina na ce A'a, a'a, danwa, danwa, na ce duka sun je sun yaƙin Badar.
sun je sun yaƙi.
Haka na faɗi, ban fada haka ba.
Ba duka suka je ba.
A'a, ni ma ban ma fada haka nan ba, kai kake samun magana. Ka tuba yanzu nan, shan yafe maka, tuban yafe maka.
Yanzu
Danwa, ka tuba, a'a, ka sa magana baki na, ka tuba yanzu nan, ni man yafe maka. Domin ni Masha Allah, ni ma na yafe maka, ni suna na Fuad Umar radiyallahu ta'ala anni, na yafe maka, yi magananka, muna jinka.
Na tuba. To na ce mutumin da ya ga annabi, ya musulunta a zamanin annabi, ya ga annabi ya, to wannan shine ake kira sahabi.
A to waja maka kaman zamanin Sayyidina Ali da aka je yaki saka yaki mu doke shi na Siffin, baka san kaman 90% wanda suka fada wurin nan sabon manzo Allah ba ne, dukkan su sun gan shi, ya san su, sun san shi. Baka san wannan ba?
A mutanen Sham da Syria na bayan annabi suka musulunta.
Na ce maka yaƙin Siffin, baka san kaman sabon manzo Allah da yawa sun wannan yaki ba? Baka da wannan labari?
A'a, muna maganan wayanda suka kashe wayanda
A'a, kai yanzu kai a sai nike son ka gane kaman, sai nike son ka san kaman bayan manzo Allah nan sahabbai sun daɗe, yaƙin Siffin sun yi wani, shi nike so ka gane. So Ammar bin Yasir na dukan nan ba sabin manzo Allah ba ne, ba yaƙin Siffin ya kashe shi ba. Yaƙin Muawiya da Ali ba wuri aka kashe wannan sabon nan ba. Sai yasa kaka ce mini wai wasu, a'a, suna nan, suna nan, suna ciki kashe-kashen da aka yin nan.
Da ba dukansu ba.
To zan kawo ka.
Ina so mu tabbatar ba dukansu.
Dan wa zan kawo ka. Da aka zo aka shiga cikin gidan Saidina wato a Osman, aka je aka kashe shi nan, je ka kawo tarihi, ka zo ka karanta wayanda suke gaba gaban nan dukkan su sabon manzo Allah ne ko ba sabon manzo Allah ba ne?
Sahabbai ne.
To ka gani, maganin gaskiya kenan dan wa Kibla FM ka kiran nan, mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Tarihi ne da yake ana neman gaskiyar magana. Gaskiyar magana ke nema. Sai san ya je magana kai magagan a taƙaice dai ya amince. A taƙaice dai ya yadda. That's a fact. Gaskiyar maganan kenan, sahabbai suna nan, rigingimun da aka yi nan da yawansu da aka ce wani suka yi yaƙin Badar an yafe musu zunubansu da suka yi da wanda za su yi nan suna cikin wannan abin nan. Shi yasa tambaya ne, wanne ne gaskiyar magana? Wanne za ka zabi? Wanne ne gaskiyar magana? Shin Allah ya ce in ka kashe mutum ɗaya ya holding ka accountable? Ordinary person kenan. Sha ka zo kuma aka ce maka wasu kuma sun je sun kashe Imamu Ali, sun kashe Imamu Hussein, ga Sayyidina wato Usman an kashe. Sai wa'annan bayan Allah suke tambaya na wannan professors nan, ta kaka za ka aikata wannan abubuwan nan, a kuma ce an kyautata maka aljanna, an sassaka maka da wannan abin da ka yi. Bi mana jinin wannan bayan Allah da aka zubar da shi nan, fahimtar su suka ce wai aka ISIS da Boko Haram suke zudda jini innocent people, su doko wannan magana suna ga kaman an ba su aljanna, don ga Shekau ya faɗi shekaran jiya wa za shi aljanna kafin ya mutu. Abin da ya faɗi kenan. Shine maganan da ake so a gane, a gane. Shi ne maganan da ake so a gane. Shi yasa za mu doko wani about five more calls sannan mu kulle phone lines nan. Eh, mun doki about five more calls yanzu nan, bayan wannan kira guda kusan biyar ko huɗu, ko mu ci mu da shi ma uku ko biyu. Muna da wannan dama mu doki abin da lokaci zai bamu. Za mu doko wani kira. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Kibla FM, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, ya sunanka?
Sunana Malam Usman.
Ta Malam Usman, muna jin kan Kibla FM. Yi magana.
Kama wannan da ya yi magana wannan, shi gaskiya bai san bari rikicin da aka bari. Shi fa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kansa akwai ƙungiyar da yake mata ma ƴan ta'adda ne. Eh mana, ai shi da kanshi ya ce ƙungiyar da za ta kashe Ammar ƙungiya ce ƴan ta'adda.
Haka ne.
Kungiya ce ta ƴan shi. Eh. Kuma yanzu ya zo ya riƙa magana wannan maganganun, gaskiya bi kyauta ba wannan wallahi.
Ga cikin littafi kuma yana so ya karyata abin kenan ko?
Ga abu a littafi ma Malam Mustafa Fuad, ga ba a littafi. Annabi da kanshi ya ce azzalumai ne, Ammar yana kiransu zuwa aljanna, suna kiran shi zuwa ga wuta.
Yana cikin sahihan hadisai, haka nan ne. Kuma duk maluma sun ce wa magana ya inganta.
Tun kan annabi ya bar duniya sai da ya faɗi ya ce ƙungiyar da za ta kashe Ammaru ƙungiya ce azzaluma, kuma dukkan hatta littattafan sunna sun kawo haka nan ɗin sun faɗi, kuma su sun sani kuma sun duba sun gani haka nan ne, babu wani wane ne wane ne. To yanzu saboda Allah yanzu musulmi ya zo ya riƙa magana wanda annabi ya soke shi, kuma ka zo ka riƙa magana adali ne. An tashin ma gaskiya dole ne wannan Yahudawan gaskiya ba sa barin ba mu zauna lahiya, malam Fuad, wallahi. Wallahi ba su barin. Kuma maganganun da suke ba ƙananan maganganu ba ne, ba ƙananan malamai ba ne za su amsa, manyan malamai ne za su kasa ba su amsa wannan maganganun. Saboda su malaman mu duka sun ɗauka duk abubuwan wannan da suka zo kawai ingantattu ne, in dai abu ya zo a Bukhari da Muslim kawai ingantacce ne, babu magana wani wane ne wane. Yanzu an tashin ma gaskiya a haka.
Mun gode maka ɗanwa da wannan contribution. Allah saka da alkhairi. Za mu doko another caller yanzu nan mu ji bakin mai shi kuma. Salam, ya suna, daga nake kira? Salam alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa ke kira, ya suna?
Sunana Muhammad Lamin Salis, Jos Plateau, Nigeria.
To Sheikh Muhammad Lamin, fata alkhairi, duniya na sauraron ka on Kibla FM.
Dr. Umar Fuad, na maka fatan alkhairi.
Na gode, na gode Sheikh. Bismillah.
Wato
Oh no, ku duba networking Sheikh. Oh no, na muna jin yanzu, muna ji.
Gurguje na ɗan da topic ɗin ne kuma ba ni da lokaci akan sahabban da suka je Da hadisi zuwa cikin Bukhari. To wannan magana da haka take da duniya ta samu sauƙi. To amma mu duba a cikin littattafai za mu ga cewa akwai Ƙudamatu ɗan Maz'un, shi ma ya je Badar. Daga baya koma yana shan giya, yana gwamna a Bahrain. Sayyidina Umar ya sa aka kamo shi aka zane shi. A lokacin bai ce Sayyidina Umaru baka san na je Badar ba ne, kai ma ka je Badar, kuma duk abin da muka yi mun yi daidai, Allah ya ce mu yan aljanna ne. Kaga bai faɗi wannan ba. Haka aka zane shi saboda ya sha giya. Su Abu Hurairah suka zo suka ba da shaida. Akwai Mu'tabu ɗan Kushairu, shi kuma wannan zakka ce ma ya nemi Allah ya bashi kuɗi, annabi ya roƙa mishi Allah ya bashi kuɗi ya hana zakka. Ayoyi suka sauka a kan shi. Al'amarin da ya zama ma ya kawo zakkan ma annabi ya ƙi karɓa. To ka gani? Sannan kuma akwai ɗaya daga cikin su ma shi munafiki, yau Mutabu ɗan Kusheru munafiki ne shi. Lokacin da aka je Uhud, ai cewa yake dama annabi yaudaran mu yayi, ya ce in mun je Uhudu za mu samu nasara, za mu karya Kisra da Kaisara, mu kwashi ganima, yanzu gashi mun je an kakkashe mu. Ya dinga mana daɗin baki ta yadda mutum ko yana jin ba haya ba zai iya zuwa ya je ba, gashi an zo an kakkashe mu. Allah ya saukar da aya kan shi, shi ma fa ya je Badar ɗin nan, amma ya zo yana wa Allah mummunan zato, yana ƙaryata annabi. Shi ma yanzu ya ce radiyallahu anhu kuma dan aljanna ne saboda ya je Badar. What sort of Islam is this kenan? Saboda Allah, mutane ya kamata su koma su yi karatu fa. Gaskiya. Kuma ni na gode ma da kai topic din cewa kai ma radiyallahu anta.
Babba kuwa.
Tunda kaga kai yawwa, kai yanzu kaga mun san kai mutumin kirki ne fiye da waɗannan, dan waɗannan mashayan giya ne da kuma ƙaryata annabi.
Mu gode
baka taɓa irin wannan ba.
Mu gode maka Sheikh Muhammad Labid. Allah saka da alkhairi. Ga wani kira kuma kan line. Salamu alaikum, ya suna, daga ina kuma ake kira?
To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ya Sheikh Fuad Umar.
A ni maka kara min radiyallahu ta'ala ne kai nike jira ka zo ka faɗi. Na ga ka zo ka kira ka kana gudun wannan abin nan. Kai kuma radiyallahu ta'ala anhu ne. Muna jin ka. Muna jin ka. Sheikh Sani, duniya na sauraron ka.
Suna na Sani Zubairu, ina kira daga Lagos, Nigeria.
Ai Allah Malam Sani, kafin ka ci gaba, kana cikin wanda batun radiyallahu ta'ala anhu ne, kana cikin wanda nike so yi maka magana. Domin bawa Allah ga, wato very kind person ne. Yana ya rubuta kaman za a yi wani abu, zancen ka nike yi, Malam Sani Zubair. Mutum ne da yake in za a yi wani abu, misali wani sanarwa ne na shanin wani manyan maluma, sai ga ya rubuta sunansu duka, shekara musu radiyallahu ta'ala anu, radiyallahu ta'ala anu. In je ka kanshi she getare bai rubuta nashi, bai sa ma kanshi radiyallahu ta'ala anu, she je kawo kuma radiyallahu ta'ala anu. Shin na mamaki ko lokaci kai baka son yarda Allah nan ne, ko ka tun ka samu ne? Ka tun ka samu ne ko baka so? Tambaya ne.
Aiki wato Sheikh Umar, abin da yake faruwa shine Wato ka san kowace tafiya akwai nata usulubi da ake tafiya da shi.
Na'am. A'a, wannan kaka min wani dogon bayani. Ina tammanka radiyallahu ta'ala anu, yarda Allah nan baka so ne ko ka tun samu?
A ai yardar Allah wannan lamari ne na Allah.
A'a, ana roka Allah ne, yarda Allah ana rokan shi ne a samu. Sai ina tammanka baka so ne ko ka tun ka samu?
Eh to mu muna son wanda Allah ya yarda da su, to Allah ya
A'a, to Malam Sani, waɗanda kake rubuta sunan su kana ce musu Allah ya yarda da su, na addu'a kake musu fawo. Kana musu addu'a Allah ya yarda da su. To she na ce kai baka so yarda Allah ne ko ka tun ka samu? In dai kana so ne, in dai kai kuma kana son yarda Allah, to kai kuma kai makanka wannan addu'a. Sheikh Sani Muhammad Sani radiyallahu ta'ala anhu, muna sauraron kan Kibla FM, yi muna magana.
Eh to ai abin da yake faruwa ma Sheikh Umar, wato su bayin Allah na gari ba wanda yake kiran kansa radiyallahu ta'ala anhu.
A addu'a ne.
Zato ne.
Addu'a ne.
Bawa minti da ban sauka Sheikh Umar.
Sauka.
Kyakkyawan zato ne. Yanzu ina zanne da kai saboda irin ayyukan da kake na alkhairi, kuma na ga ka cikakken mutum ne kai, kana da nutsuwa da sauransu, kuma ga lalle kowa ya ganka ya san ka nufi Allah.
To wannan kyakkyawan yaƙinin da sauransu da kuma tafiya kana fuskar mutane zuwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai mutum ya ma. Amma mu muna nan almajirai wanda mu san komai ba, mu kira kanmu da zata ai.
A'a, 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 ba kai Malam Sani, Malam Sani, ba kai mana adalci ba. Ya manan radiyallahu ta'ala anhu, ya manan shi? Ya manan shi?
Allah ya yarda da kai.
Allah ya yarda da kai. Sai sa ana addu'a Allah ya yarda da wani, sai nace kai kuma baka neman yarda Allah. Ka gani ko? Shi sa dai yau dai ka samu dai fahimtar da kyau, kada kanka ka gamsu, amma kaga yana maka wuya ne abin da za ka yi ma ka yi ma manyan na ka yi ma kanka. To kai kuma ka fi cancanta wuri na, kai ka fi cancanta ya fi wani, yasa kai kuma zai maka wannan addu'a. Eh, zai maka wannan addu'a. Sheikh Muhammad Sani radiyallahu ta'ala anhu. To muna jin ka kan wannan maudu'in ga ka kara muna bayani. Bismillah.
To alhamdulillah, kamar yadda yan uwana da yawa suka yi ta kira suna ba da tasu gudunmawar, ba zan wuce haka ba, ko ba gaskiya ba. Amma dukkan mu dai almajirai ne, kuma mu ba malamai ba ne. Muna dai karambani, idan abin da muka faɗa daidai to Allah ya sa albarka a cikinsa. Abin da muka faɗa kuma cikin kuskure to Ubangiji Allah ya gafarta mana, shine maganar gaskiya. Amma akwai inda mun tuna abin da malamai suke gaya mana. To mafi akasarin malamai sun tafi akan cewa lalle lalle hakika cikin sahabban da suka yi yaƙin Badar gaba ɗayansu babu ɗaya wanda ya zaluntar da sahabban Annabi gaba ɗaya. Duk sahabban da suka je yaƙin Badar wanda Allah ya musu alƙawarin aljanna nan, a cikin su babu mutum ɗaya wanda akwai hasa a hannunsa a kashe sai na Abubakar ko sai na Umar ko sai na Ali, babu. A cikin su babu gaba ɗaya. Yawa malamai kuma sun wani kaulin malamai suna cewa idan shi sahabi
A'a, kana ji, ina son kai haƙuri nan.
Da ban sauka, ban sauka.
To sauka, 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 sauka.
Yawa, abin da yake da akwai malamai, wasu malaman suna bayani akan cewa lalle definitely ka'idar da ake bi shine duk mutumin da ya zauna da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, in dai bai mutu da imani na gaskata Annabi Muhammadu ba kuma bai cutar da Annabi Muhammadu ba, wannan ba a kiran sahabi a faɗar wasu malaman, ko ba gaskiya ba. Kuma mafi akasari kan mu manta ba, su waɗannan munafakan da Allah kamar Abdullahi bin Ubay bin Salul da sauransu, ai kaga da Allah ya mana manzo Allah ya yi sun cutar da Annabi Muhammadu ne kuma sun zalunci Annabi Muhammadu. Ba wanda zai zanna da Annabi Muhammadu ya zalunce shi kuma ya zama sahabi, babu shi. Duk wanda ya zalunci Annabi Muhammadu to ba sahabi ba ne. Sahabi malamai suna kire daga sahabai akan wanda ya mutu da imani, cikakken imani, bai zalunci Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, to shine sahabi. Abin da nake so ne contributing kenan. Kuma ina kiran ga yan uwa saboda Allah kar mu
Eh, amma ka hankuri aka kana bari ka magana, ni kuma sai ka bari ni kuma yi magana kenan, kaka gudu.
Na zan gudu in je.
Eh, kaka gudu don Allah.
Kan abin da na sani ne, abin da ba sai ce ba sani ba shi ne insha Allah.
To yanzu ina son ka kira mini sunaye waɗanda suka je yaƙin Badar.
To ai ni ba malami ba ne.
A'a, to kai baka san sunayen su ba kuma ka ce ba wani cikin su da yanda ke da hannu kace cikin wani sahabi?
Ai nace malamai sun ce.
A'a, kai da kake maganan nan nike yi maka tambaya, ya kira min sunayen su.
To ai akwai malamai da
Ya salam. Yana baka sani ba maka fado, Sheikh Sadi. Kai ka gani wannan yana Na gane, amma ka gani ka faɗi amma baka sani ba.
ka gane ko? Malam Sheikh Faruk.
Allah kiyaye ka.
Ka gane ko?
Eh, amma ina so ka gane dai gaskiya dai. Eh, abin da ke cikin da Allah saka da alheri. Eh, na fahimce ka.
Wato Sheikh Faruk, ka gane ko?
Na'am.
Wato manufarka tana da alkhairi ne. To amma abin da ake tsoro kullum a wajen passing information, mai ƙaramin ilimi in bai fahimci abin ba sai ya gurɓata tunanin.
Wannan haka nan ne.
Ko ba gaskiya ba? Yawa, ƙaramin tunani shine ake tsoro.
Wannan gaskiya ne.
Kaga mutane yanzu ka kula duniya, astaghfirullah, samari yanzu ba su damu da neman ilimi ba sai neman kuɗi. Kuma mutum zai je sa kaset a gidansa ya zanna ya ji wani malami ya faɗa abu, sai ya gini akan abin ya ce shi ilimi ne, shi kan wannan ya sani. Kuma ka ce kawo maka wani abu gaba da baya ba zai kawo maka ba, ko ba gaskiya ba? To saboda haka magana ita ce in mutum zai kira lalle ya tabbatar abin da ya zo zai kira na yayi magana akan abin da ya sani. Saboda kada mu manta duk abin da muke faɗa wajen fa Allah zai tsaye da mu kuma zai tambaye mu.
Gaskiya ne.
Wallahi tallahi mu bar ganin wasa ba abun wannan program ba program din wasa ba ne.
Gaskiya ne.
Wallahi ba program din wasa ba ne. Wannan duk abin da muke faɗan nan, in shari muka faɗa, in shari, in alkhairi muka faɗa, da na goge ma Allah zai tsare mu, saboda millions of people suna da saurara.
Gaskiya ne. Ka sa gaban da ka answer question.
Yawa. To shine magana gaskiya. In za mu shigo, dan Allah mu faɗa, mu yi magana kan abin da muka sani.
Mun gode maka ƙwarai, mun gode maka.
Kan sabon annabi akwai matsala.
Sheikh Muhammad Sani radiyallahu ta'ala anhu, Allah saka da alheri. Dan wannan ya kira yayi magana mai kyau. Wonderful. Ga za mu ɗauko wani few more bonus calls nan kenan. Sannan mu kulle phone lines da salam, ya suna, daga nake kira?
Kana magana da Aminu Muhammad Musa daga Kano.
Ba ka kara makanka kowane ba ka so addu'an ne. Ku ta karawa fau.
Eh, radiyallahu anhu.
Amin. Muna jin ka dan wahon Kibla FM. Bismillah.
Yauwa, shi musulunci fa abu guda ɗaya ne. Duk wani yawo da za a shiga nan a shiga nan, dole sai an dawo kan gaskiya.
Haka ne.
In dai aka ce maka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana, to sai ka duba maganas. In ka duba ta kaga ta dace da Alƙur'ani, to eh, tabbas shi ya faɗa. Idan kuma ka duba maganar sai ka ga ta saɓa wa Alƙur'ani, to gaskiya ba shi ya faɗa ba. Annabi baya faɗan wata magana da za ta saɓa da ta Alƙur'ani. Duk abin da ka ga ya faɗa ba zai saɓa da Alƙur'ani ba. Don haka duk wani hadisi da kaga an ce wai hadisi ne ko an rawaito ko an yi wa, in dai ka ga ya saɓa wa da Alƙur'ani, to gaskiya ƙirƙira aka yi aka ce shi ne ya faɗa, ba shi ne ya faɗa ba. Gaskiya Malam Fu'ad radiyallahu anhu.
Amin, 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 amin.
Shine yauwa, shine gudunmawa ta da zan baya. Duk na ji malamai suna kira suna ta shiga ta nan su shiga ta nan, duk suna wani 'yan dabaru. Wannan maganar da na faɗa ita ce guda ɗaya kawai. Daga kanta kuma sai dai a tafi yawo gaskiya. Yawwa.
Mun gode.
Na bar lafiya.
Mun gode dan wa da ya kira, wonderful wato contribution. Bonus calls da muke ɗauka yanzu nan, bayan wannan bonus calls mun kulle phone lines nan. Bayan wannan bonus calls za mu kulle wato wannan za mu kulle wannan phone lines nan. Ina ce mun ji magana, wannan topic very big topic ne, so big, amma maganan da yake mun ji a bakin bayan Allah ya ba mu more info. Ga wani kira kuma. Salam, ya suna, daga nake kira? To ina da network problem. Next caller right away. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mustafa radiyallahu anhu, Allah ya yarda da mu gaba ɗaya.
Amin, amin, amin. Muna jin ka dan waya, sunanka?
Sunana Abdulkarim, ina kira daga ƙasar Cote d'Ivoire.
To, fata alkhairi. Go ahead.
Ina gaida kowa da kowa masu saurare da malaman masu kwasuwa muna karatu.
Amin, suna godiya, suna amsawa.
Abu na biyu kuma, da Allah ina son in ba 'yan uwa shawara. In aka aza program, duk wanda bai da ilimi akan abu ya saurara, ba dole na sai ka kira ka yi magana akan abin da baka da ilimi akai ba. Mu saurara mu duka mu amfana. In malami ya hayo shi ya yi bayani, ba dole ba ne baka da ilimi akan abu sai ka ce sai ka yi magana akai. Na gode, Allah ya saka alheri, Malam Fuad.
Mun gode maka.
Allah ya yarda da mu gaba, Allah ya yarda da mu gaba ɗaya.
Amin, amin, amin. Mun gode dan uwa daga Cote d'Ivoire ya kira ya ba da wonderful contribution. Yanzu maybe two more bonus calls. Two, guda biyu haka sai mu kulle phone lines na guda biyu sannan mu zo mu kulle. Akwai wanda ya kira da su yake da problem networking na mu duba kuma yanzu. Salam, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam, Malam Fuad, barka da dare, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah, wa ke tare da mu?
Mai magana Mukutar Imam Ritifa, Kaduna, Najeriya.
To, bismillah dan wa, muna jin kan Kibla FM.
Alhamdulillah, mun ji bayanai, Allah ya saka da alkhairi, Malam Fuad.
Amin.
Tabbas hakika Malam Fuad, na ji kana magana akan kamar na ji gabatarwan ka tun ɗazu da yamma haka. Kana ba sun tambaye ka kamar yan Boko Haram da menene da suke kashe al'umma haka.
Na'am.
Kuma suna da awan cewa wai za su samu sakamakon gidan aljanna. Na'am. Kana ji na?
Muna jin ka.
Yauwa.
Oh boy, dan wa. Oh no. Networking dan wannan bai da kyau. Bai da kyau. Mun kusa kulle phone lines na yi ƙoƙari ya magance wannan problem ne sake kira. Salam, ya suna, daga nake kira?
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina kira daga Kaduna, Najeriya.
Ya sunanka?
Sunana Muhammad Hadi.
To, Malam Muhammad, bismillah, muna jin kan Kibla FM, yi magana.
To, na tari shirin ku ne a tsakiya.
To.
Amma daga abin da na fahimta ana magana akan matsayin sahabi wanda ya kira kai, haka ne?
Haka nan ne.
Yawwa, to abin da ya kamata mu fahimta shine musulunci wahayi ne ba ra'ayi ba ne. Kuma abin da ke mai da mutum musulmi kuma musulmin ya zama na ƙwarai aiki ne ba san rai ba ne. Saboda haka duk wanda ayyukansa suka dace da kyawawan ayyuka kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani, ya yi zamani da manzon Allah ko bai yi zamani da manzon Allah ba, mutumin ƙwarai ne. Wanda kuma ya saba wa ƙa'idodin da Allah ta'ala ya shimfiɗa ya yi mummunan aiki, wannan ba wai ya yi zamani da manzon Allah ba, ko ɗan annabi ne na cikinsa, kamar yadda ɗan annabi Nuhu yake, ko matar annabi ne kamar matar annabi Lut, to wannan kusancin ba zai tsinana masa komai ba. Saboda haka aiki ake dubawa a ɗora mutum matsayin da ya hau kai.
Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne. Oh, ya samu problem in network. Dan wannan unfortunate calling ya drop, ya sake kira. Za mu doki potentially final bonus call na kenan. Salam, ya suna, daga nake kira?
Alaikum salam. An ke kira daga Ghana.
Daga Ghana. To, go ahead. Kana live on Kibla FM.
Na'am, ko da yake ban yi beginning of the program ba, but regarding the topic da kuma feedback da na gani previously before the program starts.
No.
Issue concerning da ka ce an question ka kai na wani suna kashe waɗansu kuma su ce sun shiga aljanna. Problem ne mu musulmai ya kamata a duba mu solve wannan problem tsakankanin mu. In ba ka ba, kullum enemies of Islam sun yi sun ci su hancin mu. Kamar yadda ka ce, ban sani ba wanda ya ma question na musulmi ne ko ba musulmi ne ba.
Ba musulmi ba ne.
Irin issue sun ka. So you see, sai sa an suka samu musulmin da ke da ƙaramin
Oh no, networking dan wannan ya gyara sayuwan shi. Eh, dan wa ya gyara sayuwa. Na muna ji.
Waɗansu kamar, hello.
Muna jin ka yanzu.
Irin issue hakan gane irin su Dr. Sheikh Abdul Jabbar da su Sheikh Sharif Adam da sauransu suke bidan su yakan nan. Saboda annabi ya riga ya bar muna wani abu, saboda Allah ya tun nuna ma annabi cikin Kur'ani kamar, hey, mutanen da ke tare da kan gafa ba kowa ke tare da kai da zuciya guda ba, akwai munafukai. In ka duba cikin suratul Tauba, Allah ya ce mai wa mimman hawlaka min al-a'rabi munafiqun, shekara wa min ahli madina maradu al nifaq la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Allah wai cikin waɗanda ke tare da kai cikin mutanen Makka, bi ma'ana waɗanda suka yi
Na'am. Oh no. Networking dan wannan ke nake bashi matsalar nan da ya so ya karkare magana, kuma za mu kulle phone line ne, za mu kulle wannan phone line yanzu nan tun da bai karkare ba, mun doki wannan final bonus call na mu ba wani daban. Isa wanda ya kira, za mu doki wannan final bonus call na mu ba mi shi. Maganan da ya yi clear, black and white, an ji abin da ya kamata a ji. Kuma ina ce 99.99%, 99.99% sun fahimci magana, suka ce wai Ubangiji ya hold kowa accountable, including wani sahabin da yake ya kashe wani sahabi. Don wannan ayan da Allah ya ce in ka kashe mutum, one innocent person, kamar ka kashe al'umma gaba ɗai. With that said, ko yana apply da sahaban kuma. Sahaban wasu suka ce ya za a yi da maganan kuma da wato manzan Allah ya ce wai Allah ya yarda da wannan sahaban nan. Ya za a yi da wannan maganan nan? Inda an ce wai laifin da suka yi da wanda za su yi an yafi, gashi kuma a bayan wannan abin sun kashe-kashe ya zo tsakaninsu, kashe-kashe ya zo tsakaninsu da sauransu. Question ne da yake ana tambaya. Wannan dan wanda yake daga Ghana ya sake kira. Salam dan waƙa, karkare magananka, go ahead.
Abin da nake faɗi ne, nake issue irin
Na'am.
Shi ne Dr. Sharif Adam clarify, make corrections, mistakes da aka yi, waɗanda bai kamata a doke su kamar su ne cikin musulunci ba, an doke su. Kuma makiya musulunci sun ga kamar wayannan mutanen nan suna da aibi, sun kawo ma musulunci take, suna dokar suna yakan musulunci. Ka gane? Allah da kanshi ya bar annabi ya sani cewa cikin mutanen da ke tare da shi, sahabban shi mutanen Makka, wayanda ya yi hijira tare da su, akwai munafukai. In ka duba cikin suratul Tauba. Haka kuma cikin mutanen Madina akwai munafukai. Allah ya bar annabi ya san sun yi sanadi cikin munafunci. Wanga ayan Qur'ani ne. Wa min man hawlaka min al-a'rab munafiqun wa min ahli Madina maradu ala nifaq la ta'lamuhum. Sai Allah ya ce ma annabi baka san su ba, mu muka san su, mu su Allah mu muka san su, da sannu da mu masu azaba. Sai fa Allah ya bar annabi ya san kamar munafikai na tare da shi, wa'anda ma sai annabi bai san su ba. Me yasa annabi bai san su ba? Saboda sun koye cikin rigar musulunci. Dama Allah ya siffata su cikin suratul Bakara, ya ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Mutane akwai wanda ke zuwa su ce ma mun yi imani, mun yi imani, amma ba mu'minai ba ne. To irin wanga mutane suna cikin sahabban manzo Allah. Yasa ya da annabi ya kiyaye mu da damu zo baya, sai annabi ya ajiye muna criteria kamar in kuka yi kaza, kuka ga kaza bayana, to mutanen kirki. Amma in kuka ga kaza, kuka ga kaza, to kusan munafukai ne. Saboda me? Kiyaye addinin shi. Amma mal asaf, bayan annabi sai aka zubar da wannan magana da annabi yayi. Annabi ya ajiye muna abu, ya ce muna ya bar muna abu nauyaya guda biyu, shine da Qur'ani da Ahlul Bait. Me yasa Qur'ani ya ce ya bar muna, annabi ya ce ya bar muna Qur'ani da Ahlul Bait?
Oh, don wannan ya samu matsalar network, definitely. Ya samu matsalar networking da ya samu matsalar. Kiran ga a yi magana 30 seconds, za mu kulle line. Oh boy, shi kuma ga shi ya drop. Ya drop shi kuma, za mu kulle phone lines na ina ce mun doki enough calls. Sa'an nan kuma wanda ba samu an doki calls su ba, su kuma su yi haƙuri, kiran yana da yawa. Muna dokan shi randomly ne, ba wani particular way ba ne. In kiran ya shigo, ana dokan kiran na right away a ji bakin mai shi, ba wani any particular way. Babu. Kira ya shigo, ana ɗaukan kiran ne. Either left or right, kai dai ka yi magana. Amma the only thing, Kibla FM ba a kira gaya. Kibla FM ba a shigowa gaya, Kibla FM ba zuwa gaya. Ka prepare, ka shirya maganan nan, ka san abin da yake za ka kira ka fada. In ba ka kira kawai haka, za ka zo kuma ka zo ka ji ciwo ne. Ka zo ka ji ciwo. Wannan kira 30 seconds. Salam, ya suna, daga na ke kira? Salamu alaikum.
Magana ne da Malam Hamisu.
Malam Hamisu.
Na.
Na gajiya.
Ba gajiya, ya ƙoƙari Malam Fuad?
Alhamdulillah. To muna jin ka dan wa, yi muna maganan Kibla FM.
Ok, to da farko dai ina muku fatan alheri.
Muna godiya.
Abin ban tare shirin da wuri ba.
Na'am.
Sai dai na yi fatan kawai.
To mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Ga wani kuma nan. Assalamu alaikum. Couple of minutes. Salamu alaikum. Kun gan network problem. Salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dr. Fuad, radiyallahu anta, Muhammad Lamin ne dawo.
Amin, amin. Sheikh Muhammad Lamin, shi kuma radiyallahu ta'ala anhu. Muna jin ka dan uwa, kana live on Qibla FM. Karkare muna da bayani.
Amin. Ok, dan na ji wani dan uwa ne ɗazu ya kira yana cewa maganar sahabi, duk wanda ya mutu da imani sahabi ne. Sannan kuma maganar wanda suka je Badar duka a musu alkawarin aljanna. Wato yana da kyau mu gane cewa addinin Musulunci addini ne da Allah ya saukar da shi akan tsari. Tsarin nan kuma ya kamata ya zama to all and sundry, kar a tsaya ana wannan ana wannan. Abin da ya jawo yau duniya ta kasa zama lafiya kenan. Addinin Musulunci maimakon ya zama panacea to ills, ya zama shine kuma ills na duniya yanzu. Yanzu problem ɗin duniya addinin Musulunci ne, saboda mai irin waɗannan ruwayoyi da mutane suka ginu a kansu. Yanzu ka duba, idan an ce duka wanda suka ji yaƙin Badar Allah ya musu alkawarin aljanna. Sayyidina Abubakar ya je, Sayyidina Umaru ya je, Sayyidina Usman ya je, Sayyidina Ali ya je, duka ga sunan su Abdullahi dan Mas'udin duka sun je. To amma Sayyidina Abubakar da ya zo mutuwa ya yi regretting wasu actions ɗinsa da ya yi. Me ya kai shi regretting? Saboda me? Da yana da tabbacin cewa Annabi ya ba su guarantee ticket cewa 'yan aljanna ne kamar yadda ake ta faɗa, ya za ya ce ya yi regretting wasu abubuwa da ya yi, ciki har da cewa ya na Fatima gidanta, sannan ya kashe Fa'atu Sulami. Sayyidina Umaru haka ya je gurin na Ummu Salama yake tambayanta da a cikin wanda Annabi ya ce ba shi ba lahira da ni a ciki. Kaga idan da yana da assurance, yana da garanti Annabi ya ba su wannan opportune time ɗin nan da za su yi da shi a aljanna, me zai kai shi je tambayi masa? Duk da haka bai samu kwanciyar hankali ba sai da ya je gurin Uzaifatul Yaman yake tambayar Uzaifa. Ta kai ta kawo idan bai ga Uzaifa ya je sallar jana'iza ba, shi ma fa baya zuwa. To wannan duka ya kamata mutane su sa into consideration cewa waɗannan immunity da aka ba waɗannan sahabbai da suka je Badar ba Allah ba ne fa, ba Annabi ba ne. Domin in aka ba su kowane sahabi a ce radiyallahu anhu, to yanzu manzo Allah ne ya ce inni tarikun fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu ba'di. Ga wasu masu daraja guda biyu na bar muku, kitaballahi wa itrati, ga littafin Allah ga 'ya'yan gidana, udhakkirukumullah fi ahli baiti, ina gama ku da Allah akan 'ya'yan gidana. Sai yau sahabbai suka je suka kashe 'ya'yan gidan, bayan kuma Alqur'ani Allah ya ce ka ce da su qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba, ba na son ku bani wani abu na sakamako sai dai ku kiyaye min 'ya'yan gidana. To Allah ya kawo wannan Alƙur'ani, Annabi ya ce ya bar mana su da Alƙur'ani kamar tsuntsu ne mai fuka-fukai guda biyu. Kaga in ka cire ɗaya wing ɗin, ai tsuntsu ba zai tashi ba. To sai aka samu wasu suka je suka kashe su. Da suka kashe su kuma yanzu sai muka zo muna cewa ai waɗannan 'yan aljanna ne, Allah ya ƙara musu yarda. To wani irin addini ne wannan? 'Ya'yan annabin ka za a kashe, waɗanda suka kashe ɗin kuma kana cewa Allah ya ƙara musu yarda, bayan shi kuma Allah Qur'ani ya nasanta cewa wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam. Duk wanda ya kashe mumini da gangan. Yanzu ka ce ba da ganga ka kashe Imamul Hassan ba, ka ce ba da ganga ka kashe Imamul Husaini ba, ka ce ba da ganga ka kashe Imamu Ali ba.
Da gangan ne.
To duka, to Allah ce duk wanda ya kashe mumini da gangan dan wuta ne kuma tsinanne ne. Yanzu sai muka cewa Allah bai isa ba, a'a, su Allah radiyallahu anhu. To kaga ta inda problem ya shigo kenan. Ya kamata sahabi in yayi ba daidai ba a faɗi ba daidansa ba, kuma a guji wannan kuskuren saboda 'yan baya. Idan aka bari haka za su ɗauka matsayin ilimi ne. Saboda yanzu an ce duniya ta tsaya akan cewa in Allah ya yi magana, the next person ɗin da zai magana ta zama authenticity ɗinta iri ɗaya da na Allah shine Bukhari. To Bukhari kuma ya rawaito ire-iren irin waɗannan hadisai, sai ya zama da 'yan baya sun zaci gaskiya ne sai suka ɗauka. Yanzu yau problem ɗin Boko Haram da ISIS da zuwa duk daga cikin littattafan nan na Musulunci, Bukhari, Muslim, zaka ga suna kawo. To saboda haka wancan hadisi ba daidai ba ne. Wanda duk ya kashe mumini, ko ba ma a sahabbai ba, kai ba 'ya'yan annabi ba, ko 'ya'yan karabiti ne, to sunan shi dan wuta kuma tsinan ne a gurin Allah. To wannan shine bayanin da ya kamata al'ummar musulmi su sani. Na gode, Allah ta'ala ya saka da khairi, Allah kuma ya ba mu Ladan wannan program da kai, Mustapha, radiyallahu anhu.
Amin. Amin, amin, amin. Masha Allah, mun gode maka Sheikh wato Muhammad Lamin, Sheikh Lamin da wannan shi ma radiyallahu ta'ala anhu. Amin, ya yi wannan bayanin da yanzu officially mun kulle phone lines na muna mishi godiya da kuma waɗanda suka kira duka muna ce kudos domin ya yi very engaging discussion. Kuma ba da jimawa ba za mu komo on Cable FM mu ci gaba da sauran tattaunawarmu. Wannan tambaya ne mai nauyi da suka mini. To kun gan yadda mutane suka fahimci wannan tambayar nan kuma suka yi bayani a abin da yake sun fahimta. Sun yi bayani kuma bayanin da suka yi nan kai ka zauna wani wuri ka ce a ba ka nan ba ne, a an ce maka open discussion. Kuma wayan mutane su kuma suna son musulunci, suna kishin musulunci kamar yadda kake so musulunci, kake kishin musulunci. Ka gani, shi yasa ana neman the good way, the good answers da za a bayar in case in mutum aka approaching ka da irin wanga questions wanda yake in ba ka answer su the right way ba, shi ya come across kamar kana support su Boko Haram, wannan terrorist wato organizations su ISIS da sauransu. Amma ka ajiye magana Allah yanda ya kamata, ka reject all forms of violence, to ka gan wannan mai shi fahimce musulunci idan kama musulunci nan kuma ba batun wani jini-jini ba ne, kuma akwai accountability. In ka zu da jini wani ko kai wane ne, azza wajal zai maka hukunci, ya maka tambaya gobe kiyama, ya maka tambaya a gobe kiyama. Sunana Fuadu Umar radiyallahu ta'ala anni, ina ma dukan ku godiya wanda kuka saurara wannan shiri. Website na Cable FM shine www.cablefm.com. Ku log on kan wannan website nan, akwai shirye-shirye mu kala-kala, akwai nambobi mu da ake daukawa ai kira tun lokacin da muke shiri. In kana da wani contribution, wani magana ɗaya biyu da kake son ka fada, in ka kira an baka dama ka faɗi. Amma ku tuna, ba kira gaya Kibla FM, ba zuwa gaya Kibla FM. Kibla FM ba shigowa gaya, ba shigowa gaya. In ka prepare kai okay, amma ka shigo gaya za ka zo kana jin ciwo, kana ta wani rarrafe za ka gida kana jin ciwo. Amma ka prepare something educative, ka have a good day. Dukan ku na hope ku have a good night, good morning, good afternoon. Suna na Fuad Umar na ce muku salam.